تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. أخوتنا لربي تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. عقدناها أخوة على نهج النبوة.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، ‘yan uwa, iyayenmu mata, abokan tafiya, mahalarta wannan bita wacce take ita ce ula min nau'iha. Ina maku sallama da ku da wanda suke shirya wannan aiki na alkhairi a wannan ɗaki na taro mai albarka, a wannan cibiya wacce aka yi mata laƙabi da Sunnatun Nabawiyya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki, mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana da wannan lokaci da aka ɗora man wannan nauyi mai girma, wanda ba irina ya kamata ba a ɗora mashi, magana kan uwar muminai Aisha radiyallahu anha, zamantakewarta da shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam tare da abokan zamanta iyayen muminai. Magana ce mai girma, magana ce babba wacce ya kamata a samo bajimin malami wanda zai sukana ya zabura ya ba da abin da ya kamata ya bayar. Amma irin zatonsu da suke yi, sai suke zaton kamar zan iya. To abin da na faɗi ku karɓa, wanda na kasa, dama an ce malamai aka tara a wurin, malamai mata masu karantarwa. Abin da na kasa sai ku koma cikin kutubu sunna ku zaƙulo ku ƙara a abin da na faɗi, inda lokacin da aka ban ba zai iya bani dama in yi sukuwa a wannan fage mai faɗi ba. Wannan topic da kuka ji, zamantakewar uwar muminai Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, da manzo sallallahu alaihi wasallam, magana ce kamar da na gaya muku mai girma. Nukta ta farko da za mu fara, wace ce Aisha? In muka ce Aisha, ita ce ‘yar Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu, wacce ake mata laƙabi da Siddiqa bintu Siddiq, mai gaskiya ‘yar mai gaskiya. Sannan ake mata laƙabi da Ummul Mu'minin, uwar muminai. Har wa yau ana mata laƙabi da zaujin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan duka title ɗinta ne, duk wacce kika faɗi kin yi daidai. Uwar muminai, mai gaskiya, ‘yan mai gaskiya, matar manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan title ne, ita kadai ake mata laƙabin nan guda uku a matan manzo sallallahu alaihi wasallam. Shahararriyan nan daga cikin matan manzo sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyarta ita ce Ummu Ruman ibnatu Amir bin Uwaymir, wanda nasabarta in kika fara karantawa ta tafi ta tuƙe zuwa ga Kinana, wato ainihin wanda yake babban shugaba a cikin Larabawa. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya auri Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, gabanin ya yi hijira da shekara 2, lokacin tana yarinya ƙarama, lokacin shekarunta sanda ya aure ta, wasu malaman tarihi suka ce tana da shekara 6, wasu suka ce tana da shekara 7. Sannan ya tare da uwar mumine, Allah ya ƙara mata yarda, tana da shekara 9 a garin Madina bayan hijirarta sallallahu alaihi wasallam. Aurenta da ya faru tsakaninta da manzo sallallahu alaihi wasallam, yadda ingantaccen hadisi ya nuna cewa bayan rasuwar uwar mumine Khadija, Allah ya ƙara mata yarda, mala'ika Jibrilu ya zo ma Manzo sallallahu alaihi wasallam da hotonta a jikin wani kyalle, ya nuna masa ita, sannan kuma ya yi masa bushara da aurenta. Wannan yana nuna kenan aurenta ba aure ne kawai da aka tafi aka yi shi da ka ba. Jibrila a lokacin ba kyamara irin ta yau da za a ɗau hoto, amma duk da haka shi aka zo ma annabi da hotonta jikin kyalle aka ba shi ya gani. Sannan Jibril ya ce mai hadihi zaujatuka fi dunya wal akhirah, wannan matarka ce a nan gidan duniya da gidan lahira. Wallahi tarihin Aisha, yan uwa, in kuna jin ta za ku kuka da hawayenku. In kuka waiwaya kuka ga masu zaginta, a ce Jibril ya zo ce mai matarka ce a duniya da lahira tun kan ya aure ta, matar manzo fa yan uwa. Sannan a sami wani yana zaginta yana cin mutuncinta. Allah ya gane da al'ummarmu. Bayan nan ana mata alkunya da ainihin ɗan ƴar uwarta shine Abdullahi, haka ake mata alkunya da cewa Ummu Abdullah. Aisha kenan, uwar mumine, Allah ya ƙara mata yarda. Wannan baiwar Allah, magana a kanta ba karamar magana ba ce. Sai mu gangara kan falalarta ita ma a dunkule, mu ji wace ce Aisha ne, menene falalarta. Uwar mumine, Allah ya ƙara mata yarda, falalarta tana da yawan gaske. Bayani a nan ba zai iya ba da dama a lokaci mu iya bayanin falalarta ba. Kaɗan daga ciki, babban dalili, hadisi ingantacce, manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa fadlu Aisha ala nisa'i ka fadli tharid ala sa'ir ta'am. Falala Aisha akan sauran mata kakaf ɗinsu na duniya kamar falalar wato wani abinci ne na Larabawa da suka sani, wanda ake haɗa romo ne, farfesu na romo da gurasa, wanda ba abin da Larabawa suke so irin wannan abincin. Ba nan yake gaya masu falalarta kamar yadda falalar wannan abincin yake akan sauran abincin Larabawa, to haka falalar Aisha take akan sauran mata na duniya, har ma su kansu matan manzo sallallahu alaihi wasallam. Mai wannan irin falala, kamar yadda ya zo a cikin wannan hadisi na Bukhari, Urwa, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa ban ga wata masaniya da fiƙihu ba, masaniya da ilimi na likitanci da waƙoƙin Larabawa kamar Aisha. Har wa yau ƙissar ta ya ce da ta zo a cikin ifku, ƙaryar da aka ƙirƙira aka jingina mata, wanda aka yi mata, munafukai suka yi mata, to yadda Allah ya tsarkake ta, ya wanke ta, ya mai da ita faratas, shi kaɗai ya ishe ta falala da abin alfahari a nan duniya da lahira. Yadda Allah ya saukar da ayoyi ana karanta su har tashin alkiyama, ba za a daina karanta waɗannan ayoyin ba, wanda suka zo cikin suratul Nur, ayoyi guda 10. Ibn Kasir ba cikin littafin na nashi na tafsiri da ya zo kan ayan nan yake cewa ai Allah ne ke kishin Aisha, shi yasa ya saukar da ayoyi na barantar da ita guda 10, wanda zamani a wannan duniyar ba zai ƙare ba face ana karanta wannan ayoyi na baranta Aisha. Allah yana kishin ta kenan, ba a bar ta ba haka nan munafukai kafirai suna nan har yau cike da duniyar nan suna jingina mata wannan ƙaryar, to ba za a bar su ba haka sai Allah ya wanke ta, domin halakarsu da kafircinsu ya ci gaba da bayyana cikin al'umma. Har wa yau Aisha daga cikin falalar da Allah ya bata, dukkan matan manzo sallallahu alaihi wasallam ita kaɗai ya aura a matsayin budurwa. Sannan ita ce wahayi yake sauka a ɗakinta, annabi na tare da ita a cikin mayafi guda. Wannan yana nuna muku falala Aisha kenan. Har wa yau Aisha ita mata ce tsaftatacciya, kamammiya, mai yawan ibada ga Ubangijinta, sannan ba ta fita daga gidansu tun tana ƙarama, tun ma kafin a saukar da yayin hijabi, Sai da daddare saboda tsananin kunyarta, don kada maza ma su ganta, saboda tsaftatacciya ce, tsarkakakkiya, 'yan tsarkakakke, sannan mata tsarkakakke. Aisha kenan, uwar muminai, Allah ya ƙara mata yarda. Ita da kanta take faɗi, take cewa mun kasance ba ma fita sai da daddare. Wannan tana tabbatar da faɗin Allah maɗaukaki: wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Ibn Kasir, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa Aisha ta kasance wato ainihin wato lam yakun fil umami mithlu Aisha fi hifziha wa ilmiha wa fasahatiha wa aqliha. Ibn Kasir yake cewa babu duk cikin al'ummomi kakaf babu fa kamar Aisha wajen kwakwalwarta ta hadda da ilimin da Allah ya bata da fasaha da Allah ya bata da hankalin da Allah ya bata, babu kamar Aisha. Imamu Zahabi, shugaban masu tarihi, ya zo kan Aisha yake cewa afqahun nasil umma, wato afqahu nisa'il umma alal itlaq, wala a'lamu fi ummati Muhammadin bal wala fi nisa'i mutlaqan imra'atan a'lama minha. Haka Imamu Zahabi ya gaya mata, ya ce wato ita ce mafi sanin mata wajen fiƙihun wannan al'umma gaba ɗayansu kakaf. Ya ce kai ni ban san ma a cikin al'umman Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce kai ba ma al'umma annabi ba, amma dukkan mata kakaf har ma wanda suka wuce kafin annabi, babu wata fa mata masaniya a cikin mata kamar Aisha, uwar mumini, Allah ya kara mata yarda. Wannan a taƙaice kenan, duk abin da na faɗi to a taƙaice na faɗe shi, haska muku muke tun da ku malamai ne, ku koma littafai na tarihi, ku koma littafai na sunna, ku san wace ce Aisha, domin ku daɗa sanin tsiraici da kafircin wanda suke fitowa fili suke taɓa mutuncin Aisha wani mu'mini. Abu na gaba da za mu tafi shine kana nasu ya taharrauna bi hadayahum yawma Aisha. Sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna kirdadan ranar Aisha wajen baiwa annabi kyauta. Sahabbai za su ma annabi kyauta, za su kawo kyauta gidansa, to sai su yi kirdado, su yi hasashen wace rana annabi yake ɗakin Aisha, ba don komai ba don su ƙara samun yardan manzo sallallahu alaihi wasallam. A matsayin ku na mata da Allah ya jarabce ku da a haɗa ku ɗaya, biyu, uku, a zauna da ku huɗu, wannan kun ji wannan darasin za ku ƙara hankalta, ku ƙara sanin ita falala Allah na yin ta ne ga wanda ya so. To in Allah ya yi ta, karki hasada, karki ki, sai ki ke ma ki goyi bayan wannan falalar, ke ma sai Allah ya baki naki falalar. Aisha uwar mu'minai, annabi ba shi ya gaya wa sahabbai kar ku kawo man kyauta sai na ɗaki Aisha ba, su ne kawai duk saboda falalar Aisha. Kamar yadda ya kasance suna yin wannan ne domin su sami yardan manzo sallallahu alaihi wasallam da kyautukansu, shi yasa sai ya zama sukan ce ba wato ainihin wato ranar Aisha, wa inna nuridu min alkhairi kama turidu Aisha. Mata annabi suke cewa me yasa haka ke faruwa? Kuma ba muna son alkhairi kamar yadda Aisha take son alkhairi. Saboda haka humuri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ya'mura an-nas an yahdu ilaihi haythu ma kana ay haythu ma dara. A ba annabi bayani, ai masa umarni, mu ma a riƙa kawo kyaututtuka ɗakin mu gare shi yadda take son alkhairi, mu ma muna son wannan alkhairi. A riƙa kewayawa da kyautar, mu ma mu riƙa samun wannan albarkacin kyauta ɗin kamar yadda ita ma take so. Sai ainihin wato ta ce sai na gaya ma annabi wannan. Saboda haka fa zakara zalika Ummu Salama lin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Ummu Salama ita ce dattijuwa cikin matan manzo sallallahu alaihi wa sallam, wacce take tana da faɗin ƙirji, ma'ana tana da hangen nesa, tana iya ɗaukar juriyar abubuwa. Sai ta ɗauki gabaran faɗa ma manzo sallallahu alaihi wasallam magana irin wannan. So da haka wa arada anni falamma ala ila dhikru ko Falamma ala ilayya zakartu lahu zalika. Da annabi ta je ta gaya ma annabi wancan magana, sai annabi ya kau da kai. Ta ce sai na bari sai da ya zo wurina, yana ɗaki na kenan. Daga nan sai na sake bijiro masa dai da irin wannan magana ɗin. Kuna ganewa da kyau? Da ta sake bijiro mai, sai ya ce mata, ya Ummu Salama, la tu'dhini fi Aisha, fa innahu wallahi ma nazala alayya alwahyu wa ana fi lihafi imra'atin min kunna ghayraha. Annabi ya gaya ma Ummu Salama, ya Ummu Salama, kar ku cutar da ni game da Aisha. Daga abin da Allah ya bata na falala, ba wacce wahayi ke saukan man a cikin ku gaba ɗaya a ɗakinta a mayafi guda in ba Aisha ba. Wahayin nan shi ke cewa a zo mai da shi ko Allah ke kama shi? Shi ya zaɓi cewa sai na ɗakin Aisha ko Allah ne ya zaɓi haka? Ashe kun ga wata falala ce daga Allah, bai kamata su yi baƙin ciki da wannan falalar ba, sai su bari haka Allah ya tsara, haka Allah ya so. An gane da kyau? Abin da nake so darasin nan, ku fara da ƙirjin ku, ku fahimce shi da kyau. Daga nan makiya suke samun kafa suke faɗa ma Aisha abin da bai dace ba. Idan annabi ya ce kar a cuce shi, sannan ya faɗi dalili kinan yadda Allah ma yake zaɓen ɗakin Aisha, sai yana ɗakin ya aiko mai da wahayi. Haka nan sahabbai ma ba shi ya ce ba ku ka kama kyauta da nake ɗakin Aisha. Su sahabbai ne suka zaɓi haka. Kaga nan ne yana nuna muku falala ta wace ce? Aisha uwar mumine Allah ya bata. Sauran matan nan kamata ya su goyi baya, su ma sai su sami falalar. Mun gane wannan hadisin. Bayan wannan ya zama ainihin Aisha uwar mumine take cewa manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce, ya Aisha, wannan Jibrilu ne gashi nan ya zo yake cewa ya nemi ki sallama. Sai take cewa, wa alaihi salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, ni ma ina mayar masa da sallama, wato irin wacce ya man. Sannan tara mala ara, kana ganin abin da ban gani ya Rasulallah. Yanzu Jibril ya zo wurinka ya ce kai man sallama ka gaishe da ni, to ni ma ka ce ina gaida shi ina mai sallama, kai kana ganin abin da ban gani. Wannan falala ce ko ba falala ba? To kullum abin da ake so ku gane, ko Aisha ya bayani akan falalarta, akan kuma cewa ya take ya fi ƙarfin misali, sai dai a faɗi abin da za a faɗi. Wannan a taƙaice kenan na ɗan tsakuro game da falalarta. Sai mu tafi tofin na gaba, shine a haƙƙun nasu ilan nabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce Aisha. Wacce annabi ya fi so a cikin mata kakau ita ce Aisha, Allah ya kara mata yarda. Wannan me yasa? Ahabbaha annabiyyu wa ma kana liyuhibbuha illa tayyiba. Annabi ya kasance yana son ta, bai so ta ba saboda komai sai saboda tsarkinta. Saboda ne kasancewa ilimin da Allah ya bata, ƙwaƙwalwa da Allah ya bata, ababen da Allah ya bibita ta da su, wannan abubuwa shi yasa annabi ke son ta. Hadisin Amr dan As, Allah ya kara masa yarda, yake cewa wato ainihin a yaƙin nan da ake wanda ake mai lakabi da Zatu Salasi, na je wa manzo sallallahu alaihi wasallam nake ce masa, ya Rasulallah, ayyun nasi ahabbu ilaika, wai cikin mutane waye ka fi so, waye ka fi so, wa ka fi ƙauna? Qala Aisha. Annabi ya ce Aisha. Ku dubi wannan magana, Aisha. Qultu min ar-rijali? Qala abuha. To a wajen maza wa cikin maza wa ka fi so? Ya ce babanta. Ya ƴan uwa, ya salam, wannan hadisai za su girgiza ka. Ya kenan idan har annabi ya ce ya fi son Aisha, shi kuma wani bakin shi da Allah ya tsaga ya bashi, ya sa masa harshe, ya bashi damar magana, ba wanda zai zaga sai wanda annabi ya ce ya fi so. Wa ka fi so a mata? Aisha. Wa ka fi so a maza? Abubakar. Shi kuma ya ce zagin Aisha da zagin Abubakar addini ne a wurin shi, ibada ce. Wani irin addini ne wannan? Idan kuma kuna son manzo sai ku so Aisha, in kuma kuna ƙin manzo sai ku ƙi Aisha. Amma wanda zai raba annabi da Ya ce yana son Aisha, sannan bai son, yana son manzo bai son Aisha, ƙarya yake, ba ya son manzo ne. Domin kana son wanda kake so, to ka so abin da yake so. Kana ƙin wanda kake ƙi, wato ainihin kana son wanda kake so, ka ƙi abin da yake ƙi. Amma sai aka sami wasu mutane da suke ta yaɗuwa a ƙasar nan, addinin su kenan, aƙidar su kenan, zagin Aisha, cin mutuncinta da kuma cin mutuncin wanda Annabi ya ce ya fi so a maza. Nassin hadisi, hadisin nan da na kawo muku, hadisin Bukhari ne, lambar hadisi ta 3662. Banda wannan hadisin da ya zo shi ma, wato kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza ghadiba ala Aisha wada'a yadahu ala mankibiha. Idan Aisha ta yi fushi wani lokacin, ɗabi'a irin na mutum, sai Annabi ya ɗora hannunsa a kan kafaɗarta. In ya ɗora sai ya ce: Allahumma ghfir laha dhanbaha wa adhhib ghayza qalbaha. Allah ka tafi da, wato ainihin Allah ka gafarta mata, sannan ka ainihin tafi da fushinta, fushin da ke zuciyarta, wa idha min mudillatil fitan, Allah ka tsare ta daga fitina, wato ainihin ababen fitina masu ɓatarwa. Ya ƴan uwa, wannan hadisin kaɗan wasu malamai sun magana a kan shi wajen ingancinsa, wasu na cewa inganta, sun ce bai inganta ba. To ko hadisin farko muka tsaya a kai ya ishe mu hujja akan wa Annabi ya fi so, ita ce Aisha a mata. To a gurguje sai mu tafi magana ta gaba, lokacin da aka ba Annabi zaɓi akan matansa da suka yi masa ba daidai ba, suka ɗan sosa masa zuciya. A wannan lokacin da wahayi ya saukan ma Annabi akan zaɓi, ya ayyuhan nabi qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wa dar al-akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsanati minkunna ajran azima. Wannan aya tana cikin Suratul Ahzab. Aka ba Annabi zaɓi. Kafin wannan, Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya zo ya tarar da wannan ɗan rikicin, shi ya fara gaya ma Annabi, waɗannan mata naka ka sake su, Allah ya canza maka wasu. Kawai sai ga aya ko ta sauka. To da wannan aya ta sauka, daga cikin falalar Aisha da matsayin ta, yan uwa, sai ga shi cewa ita ya fara nema ya ba zaɓi kafin sauran matansa, wato ainihin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan falala ce. Sai da ya fara kiranta yake ce mata, ya Aisha, inni uridu an urida alayki amran. Yake Aisha, ina so in bijiro miki da wani al'amari, wato wani al'amari, uhibbu alla tu'ajjili fi, kuma ina so karki gaggawa, ki je ki tunani, ki natsu, ki saurari abin, ki fahimce shi, hatta tastashiri abawaiki, haka nan kuma ki je ki shawarci mahaifanki. Qala wa ma huwa ya Rasulullah? Irin kaifin hankali ta ce, menene ya manzon Allah, me kake so ka gaya man? Fatala alaiha hadhihi aya, sai karanta mata wannan ayoyi: ya ku wato matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kun kasance kuna son duniya ne da ƙawarta, ku zo in maku wato in je da ku daɗi, ma'ana sannan in sake ku saki mai kyau mai daɗi. Sannan in kun kasance kuna son Allah ne da manzansa da gidan lahira, to shi kenan lallai Allah ya tanadar maku gidan aljanna, sannan kuma da lada mai girma. Wannan shine zaɓin. Da ta ji wannan magana, ƙarar Aisha sai take cewa, afika ya Rasulallah astashiru abai, akan ka ne har ma za ne iya gaya ma iyayena wannan magana, wai in je ina neman zaɓin su? Ya Rasulallah, bal akhtaru Allah wa rasulahu wa daral akhirah. Na zaɓe ka, na zaɓi Allah, kuma na zaɓi gidan lahira. Wannan haka ta ce, amma irin ɗabi'a irin ta mata, sai ta ce mai, wa as'aluka Allah tukhbira imra'atan min nisa'ika billazi qultu, amma ina haɗa ka da Allah, wannan fa ni abin da na gaya ma kenan, kar ka gaya ma ko ɗaya daga cikin matanka wannan magana. Ma'ana ka ƙyale su, su su je su ganganci kenan ko al'amarin ku kenan.
Masu ni abin da nake zaɓa. Allah ya gyara al'amarin. Saboda haka ai al'amarin Aisha, 'yan uwa, al'amarin babba ne. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake bai barin mai kuskure, in yayi sai ya gyara mai, sai yake ce mata: la tas'alni imra'atan min hunna illa akhbartuha. Duk ba matar da za ta tambaye cikin su face sai na gaya mata. In dai da za ta tambaye ke me kika zaɓa, zan gaya mata abin da kika zaɓa. Inna Allaha lam yab'athani wato mu'annitin wala mutamanni'a. Ni Allah bai aiko ni mai ta'annuti ba, bai aiko ni kuma mai hana mai ruwa bai. Da ke ma kike son alkhairi kika zaɓan, su ma zan gaya musu ke ga abin da kika zaɓa don su ma su zaɓe. Ya ila ku dubi dan Allah yadda Annabi yake da yadda Aisha take da yadda zaman su suke, abin koyi ga mata masu hankali kenan. Allah ya sa mu gane, Allah ya ba mu ikon aiki da uwar mu ne da aiki da irin ɗabi'unta da halayenta da manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai Annabi ya ce mata: walakin ni ba asani mu'alliman muyassara. Ni Allah ya aiko ni ne in zama mai koyarwa, mai sauƙaƙawa, ba mai so in cutar da wani ba. Su ma matan nan nawa mata na ne, kuma su ma alkhairin da kike so suna so kenan. To sai mu tafi gaba ta gaba, shine gaba da tafi faɗi, zamantakewar ta mu'asharatu hazzaujiya lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, zamantakewar da ta yi tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan zamantakewa, yan uwa, tana da faɗi, ita ma sai dai mu ɗan tsakuro. Abin da na fi so ku mai da hankali a tunaninku, yaya Aisha ta zauna da Annabi? Wani darasi za ku tsinta a ciki kuma ku koma ku zauna da mazanku da irin wannan halaye kyawawa? Wato ainihin Aisha ta tsayu da dukkan hidima da dukkan sha'ani da kulawa da haƙoƙi na manzo sallallahu alaihi wasallam. Hadisai masu nuni akan wannan a cikin sunna suna nan ɗimbi, ku koma ku karanta Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Dukkan hadisan sunna suna cike jingim da bayanin rayuwar Aisha da manzo. Daga ciki ita kanta da kanta Aisha, Allah ya kara mata yarda, take cewa wata rana mun fita tare da manzo sallallahu alaihi wasallam a wasu tafiye-tafiyensa, sai muka kasance wani wuri ana ce mai Baida, wato ainihin bi zatil jai. Wannan wuri, ta ce sai abin wuya na ya tsinke. Da ya tsinke a wannan wurin, sai muka zauna, wato ainihin ana ta neman shi, ana ta bincike ina ya faɗi. Ashe a lokacin raƙuminta wanda ke ɗaukar ta cikin rumfar da ake ɗorawa a ɗaumace inda aka kwantar da shi, ya je ya kwanta kan abin wuyan. Kun san dai yarinya ce, don domin rayuwarta duka yara yayin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya wafati ba tuce shekara 18 ba. Ashe kun ga akwai ƙuruciya ko babu? To lokacin abin wuyan ya faɗi, raƙumi ya kwanta kan shi, ashe da rabon za a jarabci sahabbai a wannan wuri. Aka yi ta neman sa ba a gani ba, ana ta bincike har ta kai manzo sallallahu alaihi wasallam a wannan wuri lokacin sallah yayi, ba ruwan alwala, sannan kuma ba su da ruwa su sahabbai. Saboda haka sai mutane suka zo wurin Abubakar, Allah ya kara masa yarda, suka ce mashi: yanzu baka ga abin da ya faru ba, abin da Aisha ta yi? Ta tsara manzo sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbansa, ba su da ruwan alwala, ga lokacin sallah yayi, baka gani ba ne? Abubakar sai ya fusata, ya tafi wurin wato ainihin Aisha. A lokacin Annabi na kwance, ya ɗora kansa akan cinyarta, yana ɗan gyangyaɗawa, yana kailula. Wannan shi ake so ku lura da shi. Yana ɗan hutawa, ita kuma tana tallabe da shi, kan tana kan cinwa, kansa yana kan cinyarta. A wannan lokaci da Abubakar ya zo, sai ya riƙa mata faɗa, yana zungurarta, yana tsikararta, yana cewa: me yasa kika yi haka? Kin tsara manzo sallallahu alaihi wasallam, ba ki ga halin da mutane suke ci ba ne? Ba ruwa, kaza kaza. Ya mata ne faɗa. Ta ce a wannan lokacin ba abin da ya hana ni motsa sai matsayin manzo sallallahu alaihi wasallam a gare ni. Kar motsa In tada shi daga bacci, in yanke masa baccinsa, in yanke masa hutawa da yake akan cinyata. Ta haƙura da faɗan babanta, ta haƙura da wato har wato caccakata da yake yi, ba ta ɗaga ba har sai da ainihin ta bari Annabi ya farka daga wannan ƙailula da yake yi. Annabi na farkawa daidai lokacin sai aka saukar masa da ayar nan ta taimama. Ayar taimama aka sami hukuncin, to in kun rasa ruwa ya za ku yi? Kuna tafiya ne ya za ku yi? Kuma janaba ta same ku ba ku sami ruwan alwala ba, ga yadda za ku yi. Wannan wani sahabi ke cewa ya zo yana faɗin falalar Aisha, sai yake ce mata ma hiya bi awwali barakatikum ya ala Abi Bakari. Ba wannan ne farkon samun albarka ku ba ya ku ƴan gidan Abubakar. Yana yaban Aisha kenan. Sababin wannan zaman da aka yi da wannan baccin da Annabi yake yi da yadda bata tada shi ba, aka sami wani buɗi daga Ubangiji. Kafin sannan ayat taimama bata sauka ba, sai ga sababin haka Allah ya sauka da aya. Falala ce ga Aisha ko ba falala ba? Me ya jawo wannan? Ganin kimar manzo da kula da shi da buƙatar shi ta sa ita ba za ta motsa ba har sai ya gama baccinsa. Sababin haka sai gashi Allah ya sauka da wannan aya ɗin. Ta ce ana nan sai zama fa ba'athna ba'iran lazi kuntu alai fa wajadna al-iqda tahtahu. Sai aka tayar da wannan raƙumi wanda yake da akan shi, sai gashi sai aka ga wannan kawai abin wuya gashi. Kaga duk waye sababin wannan abin wuyan Aisha ne sababin haka? Annabi na bacci bata tashe shi ba, duk tana ta kula da bukatun manzo sallallahu alaihi wasallam. Har wa yau wani hadisi nata da Annabi ya taho hajjin sa na ban kwana tare da Aisha uwar mu'mini, tana yarinya, amma na san kun san kissar. A wannan lokacin ne ma fa ta fara al'ada. Wajen kulawa da take ma Annabi take cewa kuntu utayyibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da ihramihi hina yahrum wa lihillihi qabla an yatufa bil bayt. Na kasance ni nake sanya ma Annabi turare lokacin da zai ihrami. Idan mai ihrami ya je zai yi, kafin ya sa kayansa na aikin hajji akan so ya shafa turare. Aisha ta ce ni nake ma Annabi wannan. Haka nan an je an gama umara ko aikin haji, an sa kayan gida, za a sake wanka a sanya turare. To ta ce ni nake ma Annabi wannan. Kulawa ne da mai gida ko ba kulawa ne? Sanya masa turare da kula da ƙanshinsa, kamar yadda ake so ke ki kula da kanki da ƙanshin kanki, to mijinki ma ana so ki kula da ƙanshinsa. Daga cikin hidimar da Aisha take ma Annabi kenan, sanya masa turare a lokacin aikin hajjinsa, to ina kuma yana gida kenan. Har wa yau ita da kanta uwar muminai ta kasance wato ainihin tare da manzo sallallahu alaihi wasallam a wata tafiya da yayi, saboda ta masa ta bashi nishaɗi da jin daɗi, take cewa sai Annabi ya riƙa tsere tare da ni a wannan tafiya. A tseren da muka yi na farko sai ya zama na tsere mashi. Mun yi tsere ne gudu na ƙafa da shi muka yi, irin gudu na fanfalaki kenan. Sai gashi lokacin yana ɗaya yarinya shafal ba nauyi, sai na tsere masa. Ana nan lokacin da na yi nauyi, jikina ya fara girma, muka sake irin wannan tseren, sai gashi manzo sallallahu alaihi wasallam ya tsere man katan wato fintinkau, sai yake cewa hadihi bitilka, wato ainihin wannan da na yi maki ramon wanda kika yi mani na farko. Me za ku fahimta a nan? Ashe mata tana ɗebe ma mai gida kewa a ko'ina kenan, a halin tafiya, a halin zaman gida, a halin nishaɗi na yadda za a gina lafiyar jiki, wasanni da dukkan waɗannan abubuwa Aisha ta kiyaye ma manzo sallallahu alaihi wasallam. Har wa yau ne a wani hadisin na ta mu'minai, Allah ya ƙara mata yarda, take cewa wato ya kasance a lokacin rashin lafiyarsa sallallahu alaihi wasallam yakan yi tambaya ya ce wa yau a ina nake ne, a wane ɗaki nake, ku ba ni labari yau ina ina ne. Wato ainihin a wannan rashi nashi, wato rashin lafiya nasa kenan, yana nuna muku irin falalar da Aisha take da shi. Ana nan ta ce sai yake cewa aina ana gadan.
Yawma Aisha, wai idan yau ina ɗakin wacce, gobe ina nake ne? A wannan shi yasa Sauda, Allah ya ƙara mata yarda, ita da ta fahimci wannan abu ya fi ƙarfin ba wai annabi ne, abin ya fi ƙarfi, Allah ne ya zaɓi wannan abuwa ya ba Aisha. Ita da take da wayo da dabara cikin matan manzo, sai ta riƙa cewa tunda haka ne, ni yanzu ina neman yarda manzo sallallahu alaihi wasallam, zan riƙa ɗaukan kwana na in riƙa ba Aisha. Dan me? Dan ta sami yardar manzo. Kuna ganewa? Ita ba wai kishi za ta ba, hasada za ta da wannan falalar ba. Abubuwa ne da ya fi ƙarfin a ce za a ja da shi. To haka sai annabi da kanshi yake tambaya. Sai daga nan matan gaba ɗaya su ma suna neman yardar Allah, suna neman yardar manzo, sai suka yi ittifaki, sai suka ce to ya koma ɗakin Aisha ya ci gaba da jinya. Za ku wannan ku yanzu? To Allah ya sa. Galibin mata ba sa fahimtar irin wannan, ya ce za su yi faɗa, wane kaza kaza, wane kaza kaza, za mu zo magana kishi. Amma su da yake suna da fahimta, suna son yarda Allah da ta manzo, sun fahimci wannan abin ya wuce wani abu ne daga Allah, sai suka ce to shi kenan. Wato matan nan nashi suka ce ya kunu haisu sha'a, inda duk yake so ya je ya jinyarsa. Fa kana fi baiti Aisha hatta mata indaha. Annabi ya zama ɗakin Aisha har ya wafati a ɗakin. Qala Aisha fa mata fil yawmi allazi kana yaduru alayya fihi fi baiti fa qabadahu Allah. Sai Allah ya karɓi ransa yana ɗaki na a daidai wannan lokacin. Wa inna ra'sahu la baina nahari wa sahari, kansa yana tsakanin ƙirjina da cinyina. Ku dubi wannan falala shi ko ba falala ba? Ƙarshen numfashin manzo sallallahu yana kan cinyar Aisha. Falala ce ko ba falala ba? Bai isa dan Allah ku daɗa ganin walle da tsaraicin wanda suke taɓa mutuncin Aisha, wannan kadai bai isa ba? Wai waye ne zo da addinin nan ne? Wa aka ce mu bi? Wa aka ce mu koyi da shi? Wa aka ce ka so? Ba za aljanna ma ba za ka shige ta ba sai ka so manzo. To dan me yasa ba za mu so abin da annabi ke so ba? Kaga dai abu ne da Allah ya tsara, Allah ya karɓi ran manzo yana kan cinyar uwar mu'minai Aisha, Allah ya kara mata yarda. Ƙarin falalata ta sai take cewa khalada riquhu riqi, yawunsa ya cakuɗa da yawuna, yawun bakina. Ta yaya wannan ya faru? Sai take cewa ai Abdurrahman ne bin Abubakar, tana nufin ɗan uwanta, shine ya shigo. A daidai lokacin da ya shigo, wa ma'ahu siwakun, tare da shi Abdurrahman ɗan uwan ita Aisha yana da aswaki a hannunsa kenan. Sai ta ga annabi na kallon aswakin, yana ta kallo. Kaga irin ƙwaƙwalwa ta Aisha, ita tana gane ma bukatun manzo ba sai magana ba. Tana ga yana kallo, sai ta gane annabi na son wannan aswaki, sai ta ce ma wannan ɗan uwana ta bani wannan aswakin, wannan aswakin ba ni shi ya Abdurrahman. Sai ya miƙa mata aswakin, tana karɓa sai ta sa aswakin a bakinta, ta gyaggyara shi, ta tattauna shi, ta sa shi laushi, sannan ta miƙa ma manzo sallallahu alaihi wasallam ya aswaki. Falala ce ko ba falala ba? Ku dubi dan Allah abin da zaki kuka da hawaye mai wannan, sannan ita za a riƙa zaki. Ina addini, ina imani ana? Yawon bakinta ta fitar, bai ce je ki wanke sannan sa shi a baki ba. Haka ya ɗauka ya sa a bakinsa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk tana faɗin wannan ne a matsayin falalar da Allah ya mata. Aisha uwar muminai, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce fastanna bihi, yi aswaki da shi, wa huwa mustanidun ila sadari, lokacin yana jingine akan cinye na lokacin da ya wannan aswakin. Falala ce ko ba falala ba? Sannan hidima ce da take malami ko ba hidima ba? A wani hadisin ban kawo shi ba, ta ce na san magunguna da yawa saboda sababin jinyar da nake manzo sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya zo ya wasafa irin maganin da za a yi ma annabi, sai in haddace, sai in sani, ni za ni in haɗa maganin, ni za ni in bashi. Haka teken waɗannan abubuwa ɗin. Uwar mu'mini, Allah ya ƙara mata yarda. Banda wannan, Malamai suka ce wato ihtimamu Aisha bi wato bi qadiyatil mar'a. Kun san mata yanzu suna da wata aƙida, sai su ce 'yancin mata, 'yancin mata, musamman mata fanɗararru da suke so su fitar da mata daga inuwar da Allah ya masu, daga cikin suturar da Allah ya masu, su fitar da su tsirara su riƙa yawo cikin rana cikin rashin mutunci. Yanzu yadda kuke nan, kowace cikin ni'imar Ubangiji take. Ba fitar da ku tsirara sai su ce musulunci ai bai kula da 'yancin mace ba. To Aisha uwar mu'minai, inda wata mace da ke kula da haƙƙin mata ita ce Aisha. Dan me? Saboda duk wani haƙƙi da zaka ce na mace, Aisha ce wajen ƙoƙarin a nemo shi kuma a ba mace wannan haƙƙin, a ja in ja har wato matan sami haƙƙinsu. Saboda haka ya zama kullum Aisha, ko karanta tarihinta, kallon mata take masu rauni, ya za a ba su haƙƙinsu, ya za a kula da su. Sai ka ga yanzu matar da ta sami mijinta ya zihari da ita, ta zo wurin manzo, a lokacin annabi na ɗakin Aisha. Aka yi ta tattaunawa tsakanin matar da manzo, har Aisha take cewa Allah ya ji lokacin da Allah ke cewa laqad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Take cewa na rantse da ubangijin wato al'arshi, ubangijin sammai bakwai, ya ji wanda jin sai ya kewaye komai da komai. Ni ina ɗakin ban ji wani abin da take gaya manzo ba, amma Allah ya ji abin da take gaya manzo. A ɗakin ta aka warware wannan matsala, aka san hukuncin mai zihari da irin haƙƙinta. Haƙoƙi da yawa mata za su zo, annabi ya bayani, ta ƙara ma matan bayani na hukunci na ibada. Da ɗakin Aisha ke wannan don a nuna mana irin matsayin da Allah ya ba Aisha. Har wa yau ɗan uwa, daga cikin matsayin da Allah ya bata ita uwar mu'mini Aisha kenan, wato gwarzuwa ce. Sannan basalo wato me ake cewa? Wato basadauki ake cewa ko me? Ta wato gwarzuwa ce, jaruma ce, barakallahu fikum. Aisha ita uwar mu'mini jaruma ce a wajen addininta, a wajen gwarzantaka. In kana karanta yaƙe-yaƙen da annabi, tana cikin wanda suke kula da ba wanda aka yi masu rauni magani. An jiyo ma wani rauni, tana cikin wanda za a zo a zaunar da mara lafiyan, a je a samu irin tabarma ta da a ƙona, a tattara wannan tokar, a zo a liƙa mai wurin rauni. Aisha uwar mu'mini kenan, Allah ya ƙara mata da. Gwarzantakar Aisha da jarumtakarta da sadaukantakarta ta fi ƙarfin gaban misali, sai dai a ɗan karanta abin da za a karanta. Irin ɗabi'ar ta dangane da zamantakewa, hala ijtima'iyya kenan. Shi ma muka duba za mu ga irin gudunmawar da Aisha ta bayar da irin abin da ta nuna dangane da ba taimaka ma su kansu sauran matan manzo sallallahu alaihi wasallam, dukkan su matan nasa sallallahu alaihi wasallam, matakin da suka nuna da gudunmawar da suka bayar wajen kulawa da zamantakewa, musamman na tsakanin miji da mata, kuma musamman ita Aisha, mataki ne da ba za mu iya misalin sa ba nan, ba za mu iya bayanin sa ba, saboda me? Su ne jagorori. In dai addini kike yi, ke mumina ce, saliha baiwa ce, to duk sanda kika tashi za ki riƙa kallon madubi na rayuwar Aisha, Ummu Salama, Zainab, duk waɗannan matan, Khadija na manzo su ne madubinki inda yake baiwa Allah ce. Wajen zamantakewarki da sauran mata, wajen zamantakewarki da makwabta, wajen zamantakewarki su ne a cikinsu. Wajen iya zamantakewa, annabi yake gaya ma wata daga cikinsu, idan za ki romo na miya, to a yawaita ruwan roman don a sama makwabta. Iya zamantakewa ne kuma iya zamantakewa ba? Ba abin da ke kyautata zamantakewa makwabci da makwabci sama da kyauta. Shi yasa annabi ya ce ta haɗu ta haɓu, ku yi kyauta sai ya zama ana ƙaunar ku. Kin zo kin makalkala ɗan abin da miji ke san maki, ba ki so a ji, sannan ga ƙanshi dole zai fita, dole za a sami gaba tsakaninki da abokan zama da makwabta. To ba ɗabi'ar Aisha ba ce. Aisha take tambaya wani hadisi, ban kawo shi ba a nan, take cewa idan na tashi haƙƙin makwabta na, ya Rasulallah, wa ya fi girman makwabtaka a kaina? Ya ce mafi kusa da ke a wajen gida, ga gidanki ga nata, Ga na wancan, ga wancan gida 40 tsakani, to wacce gidan ke fi kusa da ita, ita tafi girman haƙƙi. Ɗan abin da aka samu a ɗan yaga a miƙa, gaisuwa mai daɗi. Yaran ki riƙa sa suna gaisuwa ga mai gidan, gaisuwa ta girmamawa a matsayin babansu, a matsayin gwaggonsu mata gidan, sai ki ga zama ya yi daɗi. To duk waɗannan abubuwan an samo su ne daga su Aisha uwar mu'mini, Allah ya kara musu yarda. Su ne a cikin irin ɗabi'ar su, idan mata ta zo tana ta kawo ƙarar ta wurin manzo, ƙarar mijinta, a kira mijin a zo a tsare shi, kai kai kaza, kai kai kaza. In zai ja wani a nan zai ga irin ma yadda annabi ke zama da su matan. A nan zai gani cewa ai gashi shi kanshi annabi yadda yake zama da matansa, har yana taya su aiki a gida, yana gyaran takalminsa, yana ainihin kaza, yana masu kaza kaza, sai ya koma shi ma ya gyara nashi zamantakewa da tashi matar. Ya ga cewa annabi irin sauƙin al'amarinsa, sai ya ga cewa shi a matsayinsa shi waye ga shugaban halitta ya kyautata zamantakewarsa da matansa, shi ma sai ya koma ya sassauto, sai ya zama ɗabi'arsa ta yi kyau. To haka ainihin Aisha Allah ya ƙara mata yarda ta kasance. A wani hadisi Umar Allah ya ƙara masa yarda yake cewa wallahi in kunna fil jahiliyyati ma na'uddu lin nisa'i amran hatta anzala Allahu fihinna ma anzala. Yace wallahi mu da a lokacin jahiliya kafin zuwa musulunci ba mu lissafa mata suna cikin wasu abama da za a kula da su bale a ba su haƙƙi. Mata kawai sai dai a danne masu haƙƙi, ba a ta su a mutuwa ba su da gado, a mutu a danne ya cutar ya ƙi saki, ga ta nan ba ta da komai. Umar ya ce sai da musulunci ya zo, ayoyi suka sauka, muka san haƙƙin mata, muka ga darajar da Allah ya ba mata. Sannan wa qasama lahunna ma qasama, daga nan Allah ya yi rabo ya ba mata komai, wajen kwana a raba, wajen ɗan mutuwa na suna da haƙƙi, ko menene ne kina da haƙƙin ki. Wannan a taƙaice muka taɓa, sai mu tafi wani abu da yake ana kasa fahimta shi wajen mata da yawa, musamman wanda aka jarabce su da zaman tare, ku biyu ne, ku uku ne, ku huɗu ne. Shine bambanci tsakanin karkatan mutum, karkatan mai gida zuwa ga wasu matansa ya watsar da wasu, da kuma san da yake ma wasu ko wata fiye da wata. Kuma so mu tantance wannan magana ba shi. Karkata zuwa ga wata a bar wasu, ko wasu a bar wasu, ko wata a bar, da kuma a'a so ya fi son wata akan wasu. To muna so mu tantance wannan. Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda ya yi ruwaya daga hadisi ingantacce, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma kana lahum ra'atani, man kana lahum ra'atani yamilu li ihdahuma ala al-ukhra jaa yawm al-qiyamah ahadu shiqaihi ma'ilun. Duk wanda ya kasance ya karkata zuwa ga ɗaya daga cikin matansa ya bar ɗaya, to gobe kiyama zai zo tsage jikinsa a shanye. Wannan kun ga karkata kenan, shi annabi ya hana, shi shari'a ta hana ka bar ɗaya kan wato kan mu'allaka. Sannan Aisha Allah ya kara mata yarda tana ba mu labari, take cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yakan raba kwana tsakanin matansa kuma ya yi adalci tsakanin nasu, amma har yakan faɗo ta magana, duk da wasu malaman hadisi suna cewa hadisi akwai magana akan shi, yakan ce Allahumma hadha fi'li fima amliku wala tulumni fima tamliku wala amliku. Ya Allah, wannan abinda ya Ubangiji, wannan shine abinda na aikata, raban nan da nai zannuwa na so na raba masu, a'a wani abinci ne, wani wane ne, abinda nake iyawa kenan ya Allah. Kar ka zarge ni akan abin da ban iya ya Ubangiji, abin da kai ka mallaka shine. Malaman sharhin hadisin nan sai suka ce huwal hubbu, al-hubbu bil qalbi, san da ke cikin zuciya, ba namijin da ke iya mallaka wanda ya raba shi equally tsakanin matansa ya ce daidai wa da babu shi. Dole zuciyar za ta zama wata an ɗan fi son wata akan wata. To wannan ne muke so ku tantance.
Shi yasa wata mata da ta sha sunna ta ƙoshi, ana irin wannan karatun, sai take cewa ni kullum addu'a da nake, duk da Allah ya sa mijina zai man abokiyar zama, roƙon Allah nake ya sa mijin ya fi sona akan wacce za a kawo. Na jin ba ku fahimta ba. Ita ba abokiyar zama take ƙi a mata ba, dan ta san shari'a ta yarda ai. Kun gane? Kuma abin da ta san an hana karkata akan wata, kuma ta san mijinta ba zai karkata ba, amma akwai ƙauna ta cikin zuciya da ba ta daidai, sai take cewa to ni kawai roƙon da nake ma Ubangiji, Allah ya sa a wannan lokacin a fi sona. To haka ya kamata in an jarabce ku, amma kar ku zo ku ta faɗa. In kuma an fi son watan ba ke ba, nan ma wata falala ce Allah ya mata, sai ki mara baya ki nemi yadda miji kika ki gaba da wannan. Ko gane da kyau? Hadisin Aisha uwar mu'mini, Allah ya kara mata yarda, take ba mu labari, tace wata rana matan manzo sallallahu alaihi wasallam suka aika Fatima diyar manzo sallallahu alaihi wasallam su ta je ta same shi. Da ta je ta wato ga saƙonsu cewa ta je ta gaya masa ya yi adalci, ya daidaita tsakanin matansa game da Aisha da su gaba ɗaya kenan. Ta ce sai na je na nemi izininsa, da na je sai na ta sami Aisha, take cewa da ta zo sai ta sami ta nemi izini, sannan annabi ya ba ta dama ta shigo. Da ya ta shigo sai ta gan mu tare da manzo a cikin mayafi guda. Allahu akbar. Aisha kenan uwar mu'mini. Bayan nan ta faɗa mai abin da ya kawo ta, ta ce ya manzan Allah, matanka ne suka aiko ni zuwa gare ka cewa ka yi adalci game da ɗiyar Abi Quhafa, wato ɗiyar wato Abubakar kenan, ka yi adalci tsakaninsu. Wato kishi na ɗabi'a ya yi mai kenan, ya motso. Kuna fahimta? Ya ɗan motso. Iyayenmu kenan mata. Saboda haka sai ainihin take cewa ni dai sai na shiru ban ce komai ba. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ai bunayyata, ya ƴaƴata, alasti tuhibbina ma uhibbu? Yanzu ke ba za ki so abin da nake so ba? Kun ga karatun mu na ɗazu ko? Ba za ki so abin da nake so ba? Qalat bala, tace eh ina so ya manzon Allah. Qala, sai ya ce fa hibbi hazihi, to ki so wannan. Kun ga magana babba ce kenan. Annabi bai yake gaya ma Fadima da ake ta kururuwa da ita ta ƙarya ƙarya. Fadima annabi ya tsare ya ce mata ba za ki so abin da nake so ba? Ta ce ina so. Ya ce to ki so wannan. Aisha kenan. Kuna ganewa? Ana nan wannan Aisha Fadima ta koma ta isar da sako ga matan manzo sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan sai suka ga dai kamar abin bai ba. Kuna ganewa da kyau? Saboda suka ce mu dai muna ganin kamar ke abin da muka aike ki bai ba. Sai suka sake sabon shiri, sai suka aika da sabon sako, suka aika wato ainihin Ummu Salama kenan. Kuna ganewa da kyau? Suka ce mu abin da muka aike ki nan kika je kika yi, wato muna so ga abin da zaki koma ke yanzu Ummu Salama kenan. Wato ba Ummu Salama nake so ce, Zainab. Kuna ganewa da kyau? Sai suka sake aika Zainab uwar mumini, Allah ya kara mata yarda. Ta je ummu wato Zainab uwar mumini ta kasance, Aisha take cewa ita ce take kamar takara da ni wajen matsayi a wurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ita can a baya mun ji Jibrilu ne ya zo masa da bayanin ya aure Aisha ko? To ita kuma ai Zainab ita ma daga sama aka saukar da aurenta da manzo sallallahu alaihi wasallam, haka ne kuma haka ba? To ita ma tana alfahari da wannan. To sai suka aika ta cewa ta je ta sami manzo sallallahu alaihi wasallam, ta gaya masu, ta gaya mai ga wasu abin da suke so. Saboda haka nan take ita ma ta tafi wurin manzo sallallahu alaihi wasallam, ta gaya masa abin da yarsa ta gaya masa can ta maimaita. Ita ma da ta je ta sake samu manzo, ta nemi izini, ya ba ta dama ta shiga, ta sake samun sa tare da manzo da Aisha a mayafi guda. Matsayi ne kuma matsayi ba?
Falala ce ko ba falala ba? Saboda haka ta ba shi labarin abin da suka aiko ta da shi. Take cewa Aisha a labarin da take bayarwa, sai ta faɗi abin da ta faɗi na yaban Aisha, wato na yaban Zainab kenan. Sai abu guda da ta ɗan faɗi za mu faɗe shi can gaba. Ƙarshe dai ita ma da tafiya ce tafiya, ƙarshen hadisin Annabi ya ji abin da ta faɗi, ƙarshe sai yake faɗa mata wata magana, yake cewa ainihin wato a shi hadisin ya faɗi wasu maganganu, a bari mu ɗan karanta su kaɗan. Take ƙala ya Rasulallah, ina azwajika arsalnani ilaika yas'alnaka al-adala fi ibnati Abi Quhafa. Ya manzan Allah, matanka ne suka aiko ni in isan masu da saƙo kai adalci tsakanin matanka da ita yar Abi Quhafa, suna nihin Aisha. Tace waqa'at bi fastadalat. A nan dai ita ma Zainab ta ɗan faɗa ma abin da ta faɗa ma na wasu maganganu kenan, kishi ya motsa na ɗabi'a. Ta ce wa ana arqubu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam ɗarfahu, sai na riƙa kallon bakin Annabi ko zai ɗan ce man wani abu, ko zai mayan man da raɗi, ko zai ce in rama. Haka dai hal ya azanu li, ko zai man izini fiha. Falam tabrah Zainab hatta arabtu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yakrahu an antasira. Har dai na fahimci Annabi yana ina yadda na fahimta babu laifi in iya mata raddi akan abin da ta gaya ma. Kuna ganewa? Daga nan Zainab Aisha take cewa falamma waqa'at bi, wato falamma waqa'tu biha lam anshuha, lokacin ni ma dai abin da ce man ni ma sai na rama kenan, ban ƙyale ta ba, hatta an haita ana alaiha, ma'ana har abin da duk ta gaya man ni ma na rama na ba ta amsa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam innaha ibnatu Abi Bakar. A lokacin Annabi bai ce komai ba. Zainab bayan ta isar da wancan sako, kuna ganewa, sai ya zama a wannan ruwayar wato Annabi ya yi shiru, sannan Zainab ta ɗan ƙara nuna kishin ta, ta faɗa ma Aisha abin da ta faɗi, Annabi yana ji, shi ma ya yi shiru, sannan Aisha ta ɗan rama abin da ta gaigaya mata, sannan ƙarshe dai Annabi ya ce wannan ita ce ‘yar Abubakar. Wata falala kenan, ma'ana ƙwaƙwalwarta da basirarta da abin da Allah ya bata da fifikon da Allah ya bata, duka wani abu ne da Allah ne ya bata, kenan yana nuna su yi haƙuri. Aisha uwar muminai take faɗi a wata tafiya, in Annabi ya kasance zai yi tafiya yakan yi ma matansa wato ainihin ƙuri'a ne, wacce ta ci ƙuri'a sai a tafi da ita. Sai wata rana ya zama wato ainihin a kwanan Sauda, Allah ya ƙara mata yarda, bayan an yi wancan ƙuri'a kenan, wa kana yuqsimu wato li kulli imra'atin minhunna yawmaha wa laylataha, ghayra anna Sauda bintu Zam'a wahaba yawmaha wa laylataha li Aisha. Tace duk Annabi yadda yake raba kwanansa tsakanin mata, kun ga Annabi baya zalunci kenan, baya ɗaukar kwana wata ya ba wata kamar yadda wasu mazan suke yi. Tace a wannan abu da Annabi yake zai tafiya sai ƙuri'a, sannan ya raba ma matansa kwana. To sai ya zama ita Sauda takan ɗauki kwananta ta baiwa Aisha kyautarsa. Wannan tana ne tabtagi bi zalika rida Allah, wato rida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sauda tana wannan domin neman yardar manzo sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan idan Allah ya sa kin auri mai gidanki, kuna tare da abokiyar zamanki, ya zama irin wannan soyayya ta ɗabi'a, an fi son abokiyar zamanki, to kar ki nuna gaba gare ta, kar ki mata hasada, sai ki ma ki nuna son a matsayin domin neman yadda ki ga mijinki. Bayan Aisha Ummu ne take cewa wato ainihin Ummu Salma tana cewa wato ainihin manzo sallallahu alaihi yake cewa ya Ummu Salma la tu'dini fi Aisha fa innahu wallahi ma atani alwahyu fi lihafi imra'atin min kunna illa hiya. A wata rana Ummu Salama, waccan hadisi na karanta muku na ɗazu, da ta zo tana kawo ƙara matan nan suna nuna fa kamar ana karkata kan Aisha. Ƙarshen magana Annabi ya ce a'a, kar ku cutar da ni dangane da Aisha, ba wacce wahayi ke zuwan man ina tare da ita a mayafi guda in ba Aisha ba. Ku duba tun da Annabi ya faɗi wannan magana, kun san magana babba ce, falalar ta fi ƙarfin ka ce za ka kwatanta ta. To sai mu dawo kan kishi, ko mu ce ɗabi'a ta kishi, kishi na ɗabi'a, wanda duk mace Ba a raba ta da wannan kishi, ba na cutarwa ba, kishin da in mata na tare akan sami gare shi. Ummu Salama uwar mu'mini, Allah ya kara mata yarda, wato ainihin ta je wata rana da abinci a cikin wani kwano ko plate ko ƙwarya ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai Aisha uwar mu'mini, Allah ya kara mata yarda, a wannan lokacin fajar Aisha mutaziratan bi kisa'in wa ma'aha sai ta zo ainihin ita kuma ta ga ga abinci an kama manzo, ita kuma sai ɗan kishin ta ya motsa, sai ita ma ta taho ta shawo ɗamara, ta taho da wani dutsen ta, tana zuwa sai ta fasa wannan ƙwaryar abincin ko wannan kwanon abincin. Kishi ya motsa na ɗabi'a kenan ko? Dan me yasa za a kama annabi abinci ba ita ba? Ta wannan lokaci ne annabi sai ya tattara wannan fasassan ƙwaryar ko fasassan ɗin ko kwanon, ya haɗa shi. Da ya haɗa shi sai ya ce masahabbai, kulu gharar ummukum marratayn, ku ci, kishin babu kuni ya motsa. A duba ba annabi shi da kanshi ya gaya masahabbai Aisha uwarsu ce. Da yau wani ya tsallake waje ɗaya bai ma ɗauke, bayan bai ɗauke ta uwarsa ba, sannan kuma ya riƙa zagin ta. Wani irin addini ke uwa? Ku ci. Bayan annabi ya gaya masu, sannan sai ya tattara ƙwarya, saboda annabi baya zalunci ko ba a zalunci a gaban sai bari. Kaga nan akwai darasin da za mu ɗauka ga maza wanda aka jarabce su suka san wata akan wata. Duk da san da annabi ke ma Aisha, bai bar wannan zalunci ba, sai ya tattara wannan fasassan ƙwaryar ya kai shi ɗakin Aisha, aka kai ma Aisha, aka ɗauko ƙwaryar ta lafiyayya aka kai ma Ummu Salama a matsayin mai biya da fansa. A nan an yi abin nan shi ya dace ko ba shi ya dace ba? Kaga san da yake ma Aisha ya rinjaye shi, ya ce wa Ummu Salama ta yi haƙuri. Kuna ganewa? Wannan shi zai nuna muku kenan duk sanda za mu ɗau madubin da za mu kalla mu ɗauki rayuwar mu ta zamantakewa aure, to ba wata sama da irin rayuwar annabi da matansa. Kun gane da kyau? Aisha uwar mu'mini, Allah ya kara mata yarda, ita da kanta take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana zaune a wurin Zainab bintu Jahsh, yana ɗan shan wato ainihin zuma. In ya zaga zai gaggai da su, to in ya je ɗakin ta yakan ɗan zauna ya sha zuma. Saboda haka sai suka ɗan tsara wani tsari da ita da Hafsa. Kishi ya ɗan motsa kenan ko? Ina faɗa muku wannan ne don ku san kishi na ɗabi'a wanda ba a cire shi kuma baya kaiwa ga cutarwa. Sai suka tsara cewa to za abin da za mu, an daɗewa fa da annabi yake ɗakin Zainab, mai maganinsa. Yanzu abin da za a yi, wanda ya riga zuwa ɗakinsa cikinmu ya ce masa mu fa mun ji bakinka yana ɗan wani waruwa da haka tare da kai. Kuna ganewa? Ma'ana kamar wani abu kenan ka je ka ciwo mai wari, abin da ake cewa megafar, wani abu ne mai ɗaci mai wari mara daɗi. Sai suka siffanta abin da za su gaya ma annabi kenan. Saboda haka da aka shirya wannan drama ɗin yadda za su yi ma annabi, ka san sha'anin mata. Saboda haka da suka zo ko sai faƙalar zalika lahu, sai ta sha ta gaya masa. Faƙala la bal sharibtu asalan inda Zainab bintu Jahshin walan a'uda lahu. A ni fa ba wannan abin da ce ba, zuma ce nake sha a ɗakin Zainab, amma tun da haka ne daga zuman ƙara sha. Ka duba annabi dan Allah, sauƙin kai ne na mutum, sauƙin kai. Maimakon ya hau faɗa ya tashi ce na sha, ya za ku da ni, ko ba matata bace, ina ruwan ku, haka yi? Sai ya ce to a zauna lafiya, ba za ka sha ba. Ko ba haka kuke so ba ne ku mata? Shi kenan a zauna lafiya. To ana cikin haka sai ga aya ta sauka cewa al'amarin nan ya fi ƙarfi ne da kuke tsammani, ku yi haƙuri. Sai aka ce ma annabi, ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahallallahu lak tabtagi mardata azwajik. Ya kai wannan annabi, dan me zaka haramta ma kanka abin da Allah ya halatta maka? Saboda haka ka ci gaba da shan zumarka, kana neman yardan matanka ne, shi kenan magana ta kare. Kenan su ma su yi haƙuri da ɗan abin da ke faruwa na dabarun Zainab da take. Kaga Zainab ita ma iya dabarar zama da miji ne. Miji ya zo ba haka ake barin sa ba, me za a ɗan san mai ya ci, me za a ɗan shafa masa na turare, me za a yi mai magana mai daɗi. Abin da bai faru kenan, kuma laifi ne wannan? Ai ba laifi ba ne. Wannan kenan Aisha kenan wajen irin kishinta, duk kuma kishi abin da ke kawo shi ne son miji, so mai tsanani. Har wa yau Aisha wurin mumine Allah ya ƙara mata yarda, a wani dare wata rana sai ta yi zaton Annabi ya tafi, ya tashi daga shimfiɗar ta ya tafi wurin wasu daga cikin matansa. Saboda haka irin wannan zaton da ya fada cikin zuciyarta, saboda haka sai ce he na laluba, da na laluba sai na ji shi na cikin, ashe ma cikin sallah yake. Sai na taɓo shi na ji na ta ruku'u, sai na shago ƙafafunsa, sai na ji na cewa subhanaka wa bihamdika la ilaha illa anta, yana cikin ruku'u kenan ko kuma yana cikin sujada, yana ta wannan tasbihin. Kuna ganewa da wannan? Ita da kanta uwar mu ne sai ta ce fa qultu bi abi wa ummi innaka la fi sha'anin wa inni la fi akhar. Kun ga abin dariya? Ta ce fansar babana da babata gare ki ya Rasulullah, wallahi ni ina zaton kana cikin wani sha'ani na daban, ni kuma na cikin wani sha'ani na daban. Me ya kuke fahimta? Kishi ne ya motsa ita, ɗauka ta ya tashi ya tafi, ashe ma yana cikin sujada, yana cikin ruku, yana ta shi kenan. Da ta taɓo ta je hankali ya kwanta. Mata kenan, Aisha uwar mu'mini. To duk kishin da za ku kare wuce irin na Aisha, kuma ya zama kishi mai tsafta, ba za ku taɓa jin wani abu mara kyau a ciki ba. Har wa yau wani dogon hadisi shi ma ma'anarsa, wato Aisha uwar mu'mini take cewa bari in ba ku labari tsakanina da manzo, zamana da shi. Ita da kanta kenan tana faɗi a matsayin nishaɗi, a matsayin ta gaya ma yadda mata ya kamata su zauna tare da mazansu. Ta ce sai muka ce mu, sai sahabbai suka ce eh, ba mu labari. Take cewa wato ainihin wata rana a wani dare manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana wuri na, saboda haka da ya juya sai ya ainihin aje mayafinsa na bacci, sai ya je ya ainihin wato takalminsa inda ya abin nan ɗinsa ya ɗauke shi. Bayan ya aje wannan mayafin nasa, ya zo ya ɗauki mayafinsa a hankali, ya buɗe ƙofa a hankali, ya buɗe ainihin ƙofar ya fita a hankali, ya mayar duk a hankali kenan. Kuna ganewa? A wannan lokacin wato ainihin sai bayan ya aje mayafin nasa, ya aje shimfiɗarsa, falƙaja'a falam yalbas illa raifa ma zanna an qadi raqattu fa akhadha rida'ahu ruwaidan wa ta'ala. Tace ni dai ya bani nan inda da muke kwance, bai daɗe ba shi kenan ya tashi ya tafi ya ɗauki takalmansa a hankali, ya sanya su a hankali, ya turo ƙofa a hankali. Shi kenan ni dai ina ta kallonsa a tsammanin sa ni ban gan shi ba, ni kuma ina kallonsa. Shi kenan ya fita. Da ya fita yana sauri, ni ma sai na fita na bi bayansa a hankali, ina bin sa a hankali a hankali. Kuna ganewa? Sannan da ya tafi ya fita inda ya tafi ya je, ashe baki a ya je ya ɗaga hannunsa yana ta addu'a a wannan baki a ɗin, har yi wannan addu'a ɗin. Da ya gama ta sannan ya juyo, ni ma sai na juyo da gudu, ina ta sauri, ina ta sauri kar ya gani. Da na dubu saho na taho da sauri, shi ma ya taho da sauri. Ina zuwa na zo na faɗa kan shimfiɗa na kwanta, shi ma ya zo ya same ni kan shimfiɗa, sai ya taɓa ƙirjina, sai ya ji ina ta irin haki da ina ta numfashi, ina aje numfashi. Sai ya tambaye ta, ya ce me ya same ki na Aisha haka, me kike, me ya same ki? Sai na ce mashi ba komai. Sai ya ce ko ki gaya man ko kuma a yi man wahayi a gaya man. Ka duba dan Allah, abin kamar wata drama da ake wasa. Aisha kenan. Saboda haka sai ainihin take ba shi labari, ta ce ya Rasulallah, an san babana da babata. Saboda haka ta ce sai na ba shi labari, tunda amma ba ta gaya mai ba za a waya gaya mai ko? Saboda haka ta ce a wannan lokacin wato sai yake ce mata ashe ke ce duhu duhun nan da nake gani a gabana, ke ce ko? Saboda haka bayan nan abin da ya faru a ƙarshe yan uwa, sai ainihin take cewa faqalat mahama yaktumun nasa ya'lamuhu Allah. Ko duk abin da ba aka ɓoye mai to Allah zai iya sanar da shi. Haka ne ko ba haka ba? Ta ce haka ne. Saboda haka sai take cewa ai Jibrilu ne. Sai annabi yake gaya mata Jibrilu ne ya zo man yake gaya, ya ce yake gaya man cewa ni kuma sai na ɓoye maki, ba na son ta da ke tunda kina bacci, ta da ke kin ga bai kamata, sai na ɓoye maki, na fita a hankali, na aje mayafina, na tafi, na ainihin je Ya ce in je Baqi'a in roƙa masu Ubangiji gafara, wato in roƙa masu gafarar Ubangiji shine na tafi. Saboda haka ƙala ta ce qultu kaifa aqulu lahum ya Rasulullah, tunda kai je kai masu addu'a, ni ma in na je Baqi'an addu'a me ya kamata in mu wanda suke cikin makabarta? Qala ya ce quli assalamu ala ahli diyari min almu'minina wal muslimina wa yarhamu Allahu almustaqdimina minna wal mustakhirina wa inna insha Allah bikum lahiqun. Ya koya mata wannan addu'a, ita ta riƙe mana ita, ta kawo mana ita muka iya. Kun ga sababin ta muka sami wannan addu'a. To abin sha'awa, wai annabi ya tashi a hankali shi dan kai ya tare ta, ku duba dan Allah wannan tausayi. Ita kuma a lokacin kishi ya dan motsa, to ina za shi ne, bari in bi shi a baya. Ta bi ta bi ta gano kuma ta dawo ba ta so ya sani. Ita ma duk wannan abu zamantakewar Aisha kenan da manzon Allah ya kara masa yarda. Bayan wannan ƴan uwa, uwar mu'mini Allah ya kara mata yarda, wata rana ta ce ina cikin banci a gefen manzo sallallahu alaihi wasallam, kawai sai na neme shi da daddare, sai na shafo shi da hannuna, kawai sai na ji shi cewa sai na shafo kafafunsa, sai na ji shi na cikin sujada yana cewa a'udhu bi ridaka min sakhatika wa bi ma'afatika min uqubatika wa bika minka la usi thana'an alayka anta kama athnaita ala nafsik. Kawai sai na ji shi ma kun ga duk irin abin nan ɗinta. Cikin bacci sai ta shafa ta ji ba annabi, sai ta lalubo, sai ta ji kawahun shi na ta sujada na addu'a. Ita ta haddato mana wannan addu'a din. Saboda haka ya ƴan uwa sai mu lura da kyau. Magana ta kusa da ƙarshe-ƙarshe shine irin yadda ainihin take yaban abokan zamanta. Duk da wannan kishin, da wannan yadda Allah ya fifita ta, da yadda take Aisha uwar mu'mine ƴan uwa, wancan magana da ta yi akan wato Zainab, sai take gaya mata, duk da take cewa ita take daidai da ni, take nuna daidai take da ni wajen matsayi a wurin manzo sallallahu alaihi wasallam, sai take cewa ma ra'aytu imra'atan khairan min ad-dini min Zainab radiyallahu anha, atqa lillahi wa asdaqa hadisan wa awsala lirrahimi wa a'zama sadaqatan wa ashadda ibtizalan li nafsiha min al-amal allazi tasaddaqu bihi wa tataqarrabu bihi ila Allah azza wa jalla ma ada suratan ko sauratan. Take cewa Aisha duk da yadda fa muke da Zainab, amma kun ga Zainab, wato ban ga mace wacce take a cikin wannan addini namu mai alkhairi kamar Zainab ba. Kun gani ashe kenan kishi bai hana faɗa alkhairin abokin zama. Take cewa kuma ban ga mace mai tsoron Allah kamar Zainab ba, mai gaskiyar zance kamar Zainab, mai sadar da zumunci kamar Zainab, mai ainihin wato ba da sadaka mai gwaɓi mai girma kamar Zainab, wacce take ba da kanta ga duk abin da za a taimaka na wannan addinin na gaskiya da kusanta zuwa ga Allah, babu kamar Zainab. Illa wata ɗabi'a ta ƙwaya ɗaya da na sani shine saurin fushi. Daidai tana da dandanan ta ɗan fusata, ba ita take ɗan jare ta ba ko? To kaga ashe zaman ki da abokin zama ba zai hana kuma ki faɗin gaskiyar ta ba. Ta ce sai dai haka take, wato fiha tasra'u min halfai'a tafi, kawai ita dandanan ne zaka ga ta yi fushi, amma kuma dandanan sai ta dawo daga fushin ta huce in ainihin bayan ta yi fushin. Abu na gaba, Aisha duk da yadda take wurin manzo ƴan uwa sallallahu alaihi wasallam, in ta yi wani abu ba daidai ba, annabi yakan wato ɗauki fansa ga wanda ce ma ba daidai ɗin ba. Aisha wurin mumine take cewa wata rana Sauda ta kawo mana ziyara, sai ta zauna, da ta zauna sai annabi ya ɗau kafa sai ya ɗora kanta ɗaya, ɗaya kuma tana kaina kafar tasa. Ku dubi yadda miji ke zama da matansa, dan Allah inda wannan ɗabi'a da tsarin, ashe ki namiji zai iya zama da matansa ya fira da su. Annabi kafarsa na kan ɗaya, matarsa ɗaya na kan ɗaya. Kuna wannan? Har ki ce ni ba za ni ɗakin ta ba, ni ba za ni falon ta ba, ni ba za a tara mu guda ba. To me laifi? Annabi yayi yana zaune da su yayi wannan, kawai zuwa can sai ta ce sai muka yi ma ita baƙuwar tamu abinci, wani nau'i na abinci, sai na ce mata to ki ci mana. Sai ta kuma Sauda ta ce a'a ba zan ci ba. Saboda haka wannan da ta ce ba za ta ci, ta ce sai kin ci. Sai kawai ta ce ba za ta ci, sai Sauda, sai Aisha ta ce to bari tunda ba za ki ci bari in maki kwalliya da shi a fuska. Da ta ɗan ɗiba ta shafa mata fuska. Ka duba kamar wata ɗan wasa ko? Da ta shafa annabi na kallon su, shi kuma sai ya ɗauke ƙafarsa daga kan Sauda. Kaga me yake nufi?
Sauda tashi kirama. Ita ma Sauda sai ta tashi ta ɗewa ta shafa ma Aisha. Ko ga yadda ake zama da mata kenan. Kaga bai ce to shi kenan ki yi haƙuri ke Sauda, kawai sai annabi na kallo sai ya shiru, ita ma ta rama, sai manzo sallallahu alaihi wasallam sai dariya kawai murmushi. Ashe kun ga kenan duk sanda yake mata san kuma bai bari ta yi wani abu ba daidai ya ƙyale ta ba. To haka mai gida ya kamata tsakanin matansa. Allah ya ƙara mana fahimtar waɗannan mata da wannan mata ko muminai, uwarmu, uwarku, uwar dukkan muminin da ke bayan ƙasar nan. Saboda haka sai da aka gama wannan, ana cikin haka sai Umar ya zo, sai ya sallama, sai annabi ya ce ku tashi, ina jin Umar ne kuma shigowa zai. Magana ta ƙarshe wacce ainihin kusa da ta ƙarshe ita ce wato alfahari. Alfahari ga mace wani abu ne wanda ita mace tana so a san ita ce. Wannan na ɗabi'a shi ma ba alfahari na nuna ni ce dan wani jiji da kai ba, babu laifi. Saboda haka Aisha tana da irin wannan, saboda me? Allah ya ba ta wata falala, ita da kanta take cewa a kaina ne Allah ya saukar da ayoyin baranta, ya barantar da ni, wanda har a tashi duniya nan ana karanta su. Take cewa ni ce annabi ya aura ina ya karama. Sannan kuma take ƙara bayani take cewa ni ce dai wahayi ke sauka a ɗakina, ni ce ainihin mai kaza kaza, duk irin wannan abubuwa Aisha ta faɗi abubuwan da suke nuna matsayinta da falalar da Allah ya bata, kuma Allah ne ya bata. Mata ce mujtahida, mai nishaɗi, mai ibada, ga yadda take da ilimi, ilimin da a cikin maza masu ilimi na sahabbai ana zanawa da Aisha tana cikin lambobin da ake saka ta. Ita ce duk yaƙi za a fita galibi da ita annabi ke fita, kuma ta ba da gudunmuwa ta wannan yaƙin. Saboda haka in za ka karanta tarihin musulunci dole sai ka karanta hadisan Aisha. Haka nan ita ce a lokacin jahiliya waƙoƙi na Larabawa wanda ake misalai da su, Aisha gwarzuwa ce a wannan ɓangaren. Aisha ita ce ainihin annabi ke saukan ma wahayi tare da ita cikin matansa. To Allah ke saukan masa da wahayi, barakallahu fik. Allah ke saukan masa da wahayi, yana tare da ita a ɗaki guda. Sannan kuma wato ainihin Aisha uwar mu'minai, ƴan uwa, wato ba zan iya muku bayanin matsayinta ba saboda bayanin ya fi ƙarfin mu. Ƙarshe rasuwar Aisha uwar mu'minai, Allah ya ƙara mata yarda. Aisha Allah ya karɓi ranta tana ƴar shekara, wato ainihin ta rasu shekara ta 57 da hijira. Wasu malaman tarihi suka ce 58, a daren wato ainihin Talata, ranar wato 17 ga watan Ramadana. Sannan Aisha Allah ya kara mata yarda, an binne ta ne a makabartar nan ta Baki'a, da duk alhajin da ya je ko hajiya sun san wannan makabarta a garin Madina. Kabarinta na nan tana kwance wa mumine a wannan wuri. A nan aka binne ta. Abu Huraira Allah ya kara masa yarda yana cikin wanda wancan 'yan shi'a ɗin suke zagi, shi ne ya yi ma Aisha wato ainihin shi ya binne ta, shi ya saka ta, abubuwan shi ya mata sallah. Sannan bayan hakan wanda suka saka ta cikin kabari mutane biyar ne, daga ciki akwai Abdullahi da kuma Urwa, waɗannan duka ‘ya'yan Zubairu ne, wato ‘ya'yan ‘yar uwarta kenan. Sannan akwai Alƙasim bin Muhammad bin Abubakar, sannan akwai Abdullahi bin Muhammad bin Abubakar, sannan akwai Abdullahi bin Abdurrahman bin Abubakar. Yan wannan duk ‘ya'yan ‘yan uwanta ne, su suka saka ta kabari. Saboda haka lokacin da ta wafati ta rasu, shekarunta tana ‘yar shekara 18. A abuwan lokacin da annabi rasu, ku yi haƙuri saboda malam na kusa da ni, kun ga dole rikici yanzu ko? Lokacin da annabi ya wafati tana ɗan shekara 18 ɗan uwa. Kun ga duk abin da ta rubuto ɗin nan wanda kwamfuta irin ta yau ta haddace, ta fi ƙarfin ta riƙe duk a wannan fa shekaru. Aurenta da manzo kun ji lokacin wafati da ya bata, amma duk abin da aka samu na ilimi aurenta cikin wannan 'yan shekaru ne. Allah ya yi mata albarka a rayuwarta. Tana shekara 57 kuma da muka faɗi a baya, amma wai zamanta da manzo tana shekara 18 annabi ya mutu ya barta. Ya ƴan uwa, ba abin da za mu ce, ni na san dalilin da wannan wato ainihin mu'assasa ta tsara wannan tsari na gabatar muku da wannan, kusan wace ce uwarku a saurara.
San me matsayinta, wace ce ita, me za ku koya yadda kunnen ku ko da wasa ya ji wani abu na aibata ta ko zagi ba zai taɓa yadda ba, kuma ba za ku bar mai zagin ba, kuma za ku san matsayin mai zagin, namiji ne ko mace. Kuma wallahi akwai amana da nauyi mai yawa a kanku, ba don komai ba saboda galibin wanda ake ruɗa kamar yadda muka gani bana a garin nan da wannan mummuna aƙida, galibi mata ne. Duk inda suka fito yiwu ana daga tuta, za ka ga kusan kashi 60 a cikin wanda suke bayan su mata ne. Ana ruɗar su, ba su sani ba, ba su da ilimi, ba ga wahala. Kuma mutanen nan wallahi inda za ku san ba addini ba ne gaban su, duk garin nan ba za ku ce ga masallacin su ba, dan ba sallah bace gaban su na juma'a ko na kamsu salawa, ba za ku ji ba an ce ga yadda suke koya ibada ga wane ne. Duk sai dai su ɗau mata su tabbatar da su, su ta haifar da su, waye baki cikin ɗan na waye, ba abin da ya dame su. Shi yasa kuma kuka kalle su yanzu za ga duk lalatattu fasikai ne, ɗan iskar suke ta shiga harkar maza, su kuma mata jahilai. To gaskiya nauyin na kan kusa da wannan saƙo na wace ce Aisha, menene matsayinta. Malamai da za su yi muku bayani wanda suka yi a baya da wanda za su ƙarasa nan gaba, na tabbatar za su yi bayani mai yawa fiye da wannan. Fatan mu ku isar da wannan saƙo. Duk wacce take nan ba ma tuhumar ta da wani abu akan Aisha, kawai muna gaya muku ne a matsayin saƙo. Ba ku kaɗai ba ne al'ummar Kano, amma ku wakilai ne a Kano. Kowace a makarantarta, a majalisinta, a inda take cikin darussa shine karantar da matsayin waɗannan bayan Allah ɗin, wanda annabi ya ga ƴarsa ya ce mata, shin ba ki son wannan? Ta ce tana so. Ya ce to ki so ta. To idan annabi ya gaya wa ɗiyarsa ce waye kuma ba za a gaya wannan ba? Ke yanzu ke ba za ki so ta ba? Ba za ku so Aisha ba? To Allah ya sa mu so Aisha, ya ƙara mana santa a zuciyarmu da dukkan matan sahabbai da dukkan matan manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana imani, ya ƙara barin mu akan wannan tafarki na magabata. Allah ya tashe mu tare da waɗannan mata nasa da waɗannan sahabbai tare da manzo sallallahu alaihi wasallam gobe kiyama, kuma ya tara mu a gidan aljanna. Na yi godiya ga wannan mu'assasa da ta ɗan saka ni, duk da ba zan iya ba, kila kyautata zato ce zan ɗan iya ce muku wani abu cikin wanda za su gabatar da wannan darasi a wannan wuri ne. Ɗan abin da zan yi tare da kurakurai na, abin da ne daidai Allah ya ba mu ladan tare, abin da ne kuskure Allah ya gafarta man, daga shedan ne. Allah ya karfafi masu shirya wannan mu'assasa, Allah ya ƙara mata ƙarfi, masu ɗaukar nauyinta da taimaka mata da tallafa mata Allah ya sayi masu. Da su malam da suke ta gwagwarmaya akan yadda za a tabbata sunna da tabbatar da ita a wannan gari da ma gaba ɗaya ƙasar da ma Afirka gaba ɗaya, Allah ya karfafe su da ƙoƙarin da suke na daƙile bid'a da su masu yaɗa bid'a ɗin da kafirci da munafunci, Allah ya karfafe su. Allah kuma ya mana maganin waɗannan abubuwa na fitina a wannan gari na mai albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Alhamdulillah, Allah ya saka wa Malam Dr. Abdullahi Muhammad Getso da wannan gagarumin gudunmawa da ya ba mu a wannan zama namu mai tarin albarka. Kafin a amsa tambayoyi, muna lale maraba da shugaban wannan cibiya, Fadilatul Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, muna mai sannu da zuwa. Ba za mu amsa tambaya ba tunda malam ya zo, duk da cewa shi ne mai muhadara an jima. Za mu ba shi abu magana domin ya ɗan ƙara ce mana wani abu dangane da wannan wato bita da dakta ya gabatar mana. Malam Bismillah.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Babu abin da za mu cewa Dr. Abdullahi Muhammad Getso sai dai jazakallahu khairan. Faɗa mu ji. To wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda duk ya maka abin arziki, idan ka gaya masa wannan kalma, to ka kai ƙarshe a wajen kamus na jin daɗi ka ce masa wannan kalma. To da haka ba abin da za ka faɗa fiye da haka. Don haka Malam Dr. Abdullahi Getso, jazakallahu khairan. Allah ya saka da alheri bisa wannan ƙoƙari da kai mana, kaiwa addinin musulunci akan wannan mahaifiya tamu na Aisha. Don kuka lura, duk malamin da muka bashi wani topic, Za ku ga cewa kamar dama iya abin da ya iya kenan. Duk mun lissafa ne, duk sai da na gama lissafi na Malam Abdullahi Getso wajen shekara 20 muna tare da shi. In aka bashi ya magana akan zamantakewa na Aisha da iyalinta, to mun san zai iya. Kuma ya yi mana abin da muke buƙata ko? Kun gamsu da abubuwan duk da ya faɗa? To alhamdulillah. Kamar yadda kuka lura, Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo da zai magana akan ilimin Nana Aisha, shi ma sai da muka lura cewa wannan fannin muka bashi zai fito mana, duk da jiya ina Kaduna, amma dai na san muhadararsa ta yi daɗi ko? An fito da abubuwa da yawa na ilimin Nana Aisha. Kamar yadda kuma haka Malam Nazif Inuwa, wanda muka bashi ya yi magana akan hukuncin maganganun malamai dangane ga waɗanda suke ɓatanci ga Nana Aisha. To na san Malam Muhammad Nazif Inuwa ya gabatar da wannan muhadara ita ma a jiya. Na san an yi bayani sosai ko? To alhamdulillahi. Haka nan kuma a Dr. Muhammad Rabi Umar Rijiyar Lemo, wanda ya mana magana kan shubuhohin 'yan Shi'a game da ƙarerai da ƙage da ɓatanci. Dama kun san in mutum ya girma da yawa sai a dinga ɓata shi. Yanzu Allah ma zagin sa ake. An ce yana da ɗa, yana da mata. Allah fa da ya halicce mu, akwai wanda ya ƙirƙiro mata ya raba ma, wanda ya ƙirƙiro ɗa ya raba masa. To in har za a zagi Allah, to waye rage ba za a zaga a duniya ba? Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi kowa kyan hali, ya fi kowa kyan sifa. Duka halitta Allah gaba ɗaya ba wanda yake da kyan hali irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba mai kyan halitta irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ku duba ƙasar Denmark, abubuwan da suka yi a kansa. Ku duba ƙasar Holland, abubuwan da suka yi a kansa. Ku duba abin da America ta yi. To me za ka ɓata a jikin Annabi? Shi komai nasa mai kyau ne, amma tun da dai ba a rasa maƙiyi, hassada da ƙiyayya, sai da wata mata Ummu Jamil ta ɗauko hoge ta ce sai ta fasa masa kai. Sai da aka yi mata layin zana ba ta gan shi ba. Ta ce Sayyidina Abubakar, ina mutuminka? Na zo in fasa masa kai. Ce, a, ki gan shi ba? Ta ce, ban gan shi ba. Kuma suna zaune tare. Sai Allah ya rufe idonta, ba ta gan shi ba. Ta ce, da na gan shi da na fasa maka kai, ni zai sauka, zai sa Allah sai saukar da aya yana zagi na, yana tsine mun ni da mijina, da na fasa maka kai in ga abin da za yi. To kun ga wannan kiyayya ce haka kawai mutum sai ya ƙi mutum saboda wani dalili ba dan ya cancanci kiyayyar ba. Saboda haka wannan abin da ya rage yanzu, sai ni ne ƙarshe kuma. Dama an ce in ta yi waye, waye, waye na ƙarshe ka sha duka. To saboda haka insha Allah tawa muhadara ita ce ta rage ta ƙarshe mai taken menene ma ina take ne? Yawwa, tarihin Nana Aisha, siffofinta, nasabarta, ni iya nan zan taɓa. Zamantakewa kuma kun ji daga Dr. Abdullahi Getso. Fatan mu waɗannan duk zaburarwa ne da kwaɗaitar da ku harkar ilimi. Kamar yadda kuma muka gaya muku, akwai littafi shafi 1146, mausu'a ne akan Nana Aisha, komai da ya shafe ta. Wannan cibiya har mun tsara yadda za mu fassara shi gaba ɗayansa zuwa Hausa. Zai zama ko volume biyu ko volume uku. Kuma mun gama za mu samu muhsini na wanda za su buga wannan littafi, yadda dukkan abin da ya shafi Nana Aisha, maimakon littafan soyayya da ake karantawa, marurin zuciya, wane ne ɗin kaza, wane ne ɗin kaza, wane ne kafuno, Panadol ɗin zuciya ta, wane ne, waɗannan maganganun da dama da kaji su kasan ƙarya ne da yaudara. To aka ɗauko rayuwar Nana Aisha, ina ganin zai warware mana waɗannan maganganun. Sannan Dr. Abdullahi Getso ya nuna muku cewa abin da ake so fahimta, idan mutum yana da kyakkyawar fahimta ya gama more rayuwarsa. Kun ga Nana Aisha tana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ko ba ta son ta ɓata masa rai. Kun ga da aka zo ana ta zaginta, ba ta rama ba sai da ta fahimci cewa in ta rama ba za ta ɓata masa rai ba. Amma yanzu akwai matan da a gaban mijin suka kama kuka wajen rabon su ya faɗi ya karye. Saboda haka kuma sai aka daina faɗa. Sai jinya kuma yanzu. To wannan ba shi ya kamata a yi ba. Sannan kun ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma fahimci Nana Aisha. Yace, na gane ki Aisha, idan muna zaman lafiya kina jin daɗi, duk abin da ake miki yayi daidai. To za ki rantsuwa sai ki ce wa Rabbi Muhammad, na rantse da Allah mahaliccin Annabi Muhammad. Ta ce to ana zaman lafiya ke. Idan aka miki ba daidai ba sai ki dinga wa Rabbi Ibrahim, wa Rabbi Ibrahim, sunan nawa ma wato ba a so a faɗa. Ta ce wallahi haka ne ya Rasulallah, amma sunan kawai na ƙaurace kai kana tare da. Sannan ni na duba tarihi ban taɓa ganin jaruma a duniya irin Nana Aisha.
Nana Khadija ba a yi mata kishiya ko ɗaya ba. Shekarar su 25 da manzon Allah ba kishiya, ba sadaka, ba baiwa. Za ka ba wata matsala. Sauda ba matsala tun da ita kaɗai ce, ba za a ga wani alaman me yake tare da ita na kishi ba. Ko in ke kaɗai ce to da wa za ki kishi? Shine na ce ba matsala ai. To amma Nana Aisha an mata kishiya guda tara. Duk da mun san an fara ɗaura auren Nana Aisha kafin Sauda, amma Sauda ta riga Nana Aisha tarewa. Wannan yasa muke ga ita ma Sauda kishiyar Nana Aisha ce. To kishiya tara baiwa Allah, amma ba su ƙwace miki fada ba, ba ƙaramar jaruma ba ce. Domin a cikin taran nan ko su taran suka haɗu za su iya haɗa wasu siffofin da za su ƙwace su a koma taran ki a baki. Amma a gabanta Sauda ta shigo, a gabanta Maimuna ta shigo, a gabanta Ummu Salama, Zainab guda biyu, Safiya wacce ta iya girkin na hallashe kwanon ta aiki, a gabanta ta shigo. Duk matan nan gaba ɗaya na Annabi sallallahu alaihi wasallam a gabanta aka zo, amma ba ta yi sakaci sun ƙwace mata gidan ba. Saboda kullum style take canzawa. Idan Annabi ya tafiya sai a cire labulan a kai kasuwa a ciko a kawo sababbi. In ya zo dole sai aka kalli ɗaki haka, ah, wannan ai ba mu san shi ba. To dama abin da ake so ka ce baka san shi ba sabo ne. In gado ne da yana kallon gabas sai a juya masa shi ya koma yamma. Amma akwai matar da ta yau shekara 10, 20 zuwa 30 tunda aka mata jere, su ne beraye suna nan suna ta mutuwa a ciki. Ba ruwan. Tun akwai matsala. Saboda haka abin da za mu ce a taƙaice shine Allah ya saka wa Dr. Abdullahi Muhammad Getso da alkhairi. Allah kuma ya sa wannan duk faɗakarwa da aka yi, kamar da muka gaya muku, za ta shiga kafafen yaɗa labarai na duniya. Africa TV za su sa, Sunna TV za su sa, sannan kuma Al-Wisal da kuma NTA da CTV duk muna da filaye a ciki. Akwai filayenmu na gidan rediyo wanda wannan gidan Daru Sunna yake tsarawa, shi ma a cikin waɗannan filaye za mu saka waɗannan laccoci wanda ake gabatarwa duk ranar Laraba da Alhamis da Juma'a da Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. Wannan Daru Sunna mun ɗauki nauyin fili a Pyramid, wanda da ƙarfe 11 dare zuwa 12 ake sa wannan program. To duk za mu saka waɗannan laccoci a cikin wannan fili namu insha Allah ta'ala. Sannan kuma muna fata ku zama wakilai na ƙwarai wajen kwafar duk abin da aka yi ɗin nan ku je ku yaɗa shi a cikin al'umma domin mu ƙara kwarzanta gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da raddi na maƙiyan gidan, kuma san cewa ba za su yi nasara ba. Abin da ke rusa wannan daman baƙaƙen abubuwa su ne ilimi da hujja. Duk wanda aka koya masa ilimi da hujja to an raba shi da wancan mummuna ƙida. Ba ki shiga rana a ta janki a rana ana wulaƙanta ki, ba abinci ba sutura, har akwai wanda suka dinga faɗuwa suna mutuwa. Sannan kuma ga iskanci iri-iri na auren mutu'a wanda shi ma yana nan za mu bayani a kansa insha Allah ta'ala. To Allah ya saka kowa da alkhairi, ya kuma sa wannan muhadara da aka yi ta zama mai amfani gare mu duniya da lahira. Wassalamu alaikum.
Allah ya saka mana da alkhairi. Akwai 'yan tambayoyi kaɗan da za mu amsa saboda lokaci ya fara ja. Wannan tana tambaya ne dangane tana so a yi mata bayani akan auren mutu'a a taƙaice, kuma ina shi'a ta samu asali.
Alhamdulillah. Auren mutu'a aure ne da ake shi mu'aqqat, wato auren da za a yi shi zuwa wani lokaci. Farko farko musulunci halal ne. Auren da za ka yi da mata cewa kamar ka ce daga nan zuwa wata ɗaya zan aure ki, ko shekara ɗaya, bayan nan shi kenan zan sake ki kama gaban ki kama nawa. To farkon musulunci kafin musulmi su sami wadata su sami dama an halatta masu wannan aure, manzo sallallahu alaihi wasallam ya halatta masu. Da tafiya ta tafiya manzo sallallahu alaihi wasallam ya haramta wannan aure domin larura ce dama ta sa da larurar ta kushe shi kenan, domin akwai dara, akwai cuta mai yawa a cikin shi da kuma cutar za ta shafi ita ya matar, wato za ta shafi matar. ‘Ya'yan da aka haifa in kun rabu ina za su zauna? Ga mijin ko hannunki? Kin ga za su zauna ne hannun miji ko ke? In ke za ki riƙe ke ce mai reno, to ya za ki wa zai kula da wannan? Shari'a ta kalla sai annabi ya haramta shi, ya zama an hana shi ila yawmil qiyama. Amma su wancan masu yi hayo suke kafewa domin su ci gaba da jiyar da kansu daɗi. Kuma akwai cutarwa mai yawan gaske musamman a wannan zamanin, kuma hanya ce ma dai ta zina a yau. Su inda suke din yanzu ma da kati suke yi.
Idan ka je hotel kawai abin da biɗaƙa ce za ka karɓa ka biya biɗaƙa da an baka ciki da matar, za ka zaɓa kwanakin da za ka yi hotel, kwana 3 ne, kwana 4, kwana 5, a wata za ka yi a garin, kamar nan Dubai na tafi misali, ko ma ya je Dubai, Allah ya kiyaye, ko shi can. So da haka yana zuwa hotel ɗin wurin waɗannan mutanen, tun daga nan akwai biɗaƙa ta auren ainihin nikahul mutu'a. Kawai hanya ce ta zina suka buɗe, amma ta wata kafa. A taƙaice ne, tun da nan gaba malam zai muku bayani. Wannan shine auren mutu'a wanda suke yi don su haifar da 'ya'ya a rasa ina 'ya'yan za su zauna. Haka suke ta yi yanzu da matan yanzu sun ma wuce wannan. Yanzu akwai canji na mata da suke yi. Wannan ya kai matar shi wurin abokinsa, shi kuma ya kawo tashi wuri, wai kowa ya ɗanɗana ta kowa, wa iyazu billahi. Hanyoyi ne, mutane ne malam, in ana karanta muku fasikancin su da ɓarnarsu sai kun yi mamaki, kuma za ku dinga fahimtar mutanen nan anya musulmi ne. Allah ya sauka. Waye na Shi'a ta samo asali? Shi'a ta samo asali, gaskiya tarihin yana da ɗan tsawo wanda ba za mu iya bayani shi a yanzu ba. Asali dai farko ta farkon Shi'a iri-iri ce. Akwai Shi'a mai ɗan tsafta tsafta, ita ce wanda farko suke fifita shugabancin Aliyu da Abi Talib akan na Abubakar da Umar da Usman. Sha su a ganin su Aliyu ya kamata ya fara zama khalifa, ba Abubakar ba ko Umar ko Usman. Wani ana kiransu Shi'atu Ali, masu rakiyar ko goyon bayan Ali. Waɗannan ba a kafirta su inda iya wannan ne fahimtar su kawai, sai dai ka ce fasikai ne. Amma wanda suka fifita suka ɗau Ali suke ba shi matsayi na sifofin Allah, wanda suke da aƙida na Isna a Shari'a na a'imma su suke ba su matsayi na isma, wato suna da tsarki da katangar da ba sa laifi, kuma abin da suka ce shine daidai ko ba daidai ba. Waɗannan aƙida ce ta kafirci, su ake kira Rafida, kuma su suka yaɗe yau a duniya, su suke da gwamnati a Iran. Waɗannan asali daga can ne, kuma asalin wanda ya asasa shi an ci bai buɗe ne. Shi ya shiga cikin musulunci don ya gurɓata musulunci ya hargitsa shi, kuma har yau a haka ake. Shi yasa wanda duk kuka karanta da karanta tarihin Shi'a, ba inda za ku ji Shi'a sun taɓa tinkara kafirai sun yaƙe su. Duk inda kuka karanta, sai dai su tinkari musulmi su yaƙa, ko kuma su a haɗa kai da su a yaƙi musulmi a ɓoye. Malam na tabbatar tun da tarihi zai muku na Aisha, kila zai taɓa muku wannan. Wannan shine a taƙaice tarihin Shi'a, Allah ya tsare.
Allah saka mana da alheri. Wannan jiya ta rubuto, kuma yanzu ma ta sake rubutowa, amma kuma jiya na tsallake tambayar ta. Duk da cewa shawara take nema, ta ce malam tana da ƙani ɗan Shi'a da kuma ƴan uwan mahaifiyarta su wajen 15, duk ɗan Shi'a ne. Tana neman shawara ta yaya za ta bi ta jawo hankalinsu har su fahimci addini.
To, wannan abu ne mai sauƙi. Man yahdillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Wato yan abin da za ku gane, na bata ba shine abin mamaki ba, na shiryu shine abin mamaki. Domin abin da zai faru ranar alkiyama shine za a kasa mutane 1000, kowane 1000 mutum ɗaya ne zai shiga aljanna, 999 'yan wuta ne. Shi sa kuka idan Allah yana yabo Alƙur'ani baya yaban yawa, sai ce qalilan ma tu'minun, qalilan ma tadhakkarun, qalilun min ibadiy shakur, fama amana ma'ahu illa qalil. Amma ya zo masu yawa sai ce walakinna aktharan nasi la ya'lamun, walakinna aktsarahum la yu'minun, walakinna aktsarahum wa inna kaseeran minan nasi la fasiqun, wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum mushrikuna. Duk da Allah yake magana yawa sai ya ce tarkacen wuta, tarko abin nan ɗin wuta da sauransu, saboda mafi yawa ba sa gane. La ta'ajaban min halikin kaifa hawa, bal fa'ajaban min salikin kaifa naja. Kada kai mamaki ya aka yi wane ya halaka, kai mamakin yadda aka yi wane ya tsira. To farkon Allah ya shirya da kai ka gode masa, saboda shiryar nan ba gadon ta ake ba. Da ana gado da ɗan Annabi Nuhu ba zai halaka ba. Da ana gadon shiriya da matar da ba da ita ake kyauta, da matar Annabi Nuhu da Annabi Lutu ba za su halaka ba. Saboda haka sai ku ga wataran Allah ya zaɓi ɗa, shi kuma uban ɓatacce, wataran uban ɓatacce ɗan shiryayye, wataran matar ce shiryayye mijin ɓatacce. Yanzu Asiya da Fir'auna, ai wannan haɗin da gani ka san bai ba. Asiya mumina ce ko Fir'auna shine shugaban kafirai, domin shi ba ma ca ya bauta wani abu ba, shi za a bautawa.
Duk su kafirai wani abu suke bauta, amma shi ya ce shi bai zai bauta wani abu ba, sai dai shi a bauta masa. Ya ce a cikin abin bauta ma shi ne babban, ana rabbukum al'a'la, ni ne Allahnku na can babban. Saboda haka kun ga shi ya kai ƙarshe, amma matarsa fa mumina ce. Kaga wannan shine abin mamaki. Amma ga annabi Nuhu wanda ya shekara 1000 yana wa'azi, shine farkon annabi cikin masu wa'azi, amma kuma matarsa bata karɓa ba. Saboda haka idan Allah ya sa ƴan uwanki suna da rabo, waɗannan laccoci da mahadarori da wa'azuzzuka da ake ta yi, kika tuttura musu a waya, wataƙila Allah shi su suka ji, kuma akwai wata shubaha suka faɗa, dan za mu buɗe fatawa online. Irin wannan abu ya dame ka, za ka yi test ko message wanda za a gani kai ma a tura maka. To irin waɗannan an samu wasu shubuhohi da yake ɗaukar hankalinsu ta hanyar tattaunawa da su, za ki ji me ya shigar da su shi'a. In sun ce san na Aisha ne, a san na Fatima ne, sai ki ce to dan Allah tsakaninku da Allah, tunda kika taso kina mitsitsiya har kika zama inda kika zama, ina kika taɓa ji a ƙasar nan wani ya zagi na Aisha? Kai na tabbatar da Aisha, na tabbatar da za a yi gasan yawan Fatima tsakaninmu da ƙasar Iran sai Najeriya ta cinye. Don ka ji Zahara'u, ko ka ji Fati, ko ka ji Fatima, ko ka ji Bintu, ko ka ji ta Rasulu, ko ka ji Batula, ko kuka ji ta Annabi, ko kuka ji duwace ce Zahara'u, Batula, duk Nana Fatima ce. Saboda haka ya za a ce ana kinta? Saboda san da ake mata ma, ita fa 'ya'yanta ba tagwaye ba ne, amma mu duk wacce Allah ya ba ta tagwaye sai ta ce ta samu Hassan da Hussein, tare da Hassan da Hussein ba tagwaye ba ne, amma saboda ƙauna. Muna yara akwai wani abokin mu ana kiransa Hassan, ya yi ta cutar mu wallahi. Idan muka hana shi abu sai ya haka, sai a ce zai mana kofi, zai yi kofi. Da haka kowa sai gugutsuro a gugutsuro a haɗa masa, sai nasa ya fi yawa. Da an je makaranta an ba mu abu ko an ba shi kasansa, kawai sai ɗaga hannu ya fara haka, ya fara tofi, sai mu ce Hassan zai mana kofi, saboda an ce Hassan da Husaini suna yin me? Suna yin kofi, da haka muke tsoron kofinsa saboda girma Hassan da Husaini. Sannan duk wanda aka sa wa Ali, za ku ji ana kiransa mai sunan maza, Ali Jarumi, Ali mai zuciya, Ali Yaji, Ali wane ne, Ali Zaki, saboda ƙauna. Haka nan ga ayan Hassan da Husaini, har ma bara, na san lokacin da ake bara da 'ya'yan Fatima. Ana shiga gida-gida ana 'yan biyu, 'yan biyu na gaishe ku. Saboda haka sadaka ake ɗauka a ba mutum a ce 'yan biyu na gaishe ku. Sannan a ƙasar nan aka ce mutum jikan annabi ne, ko gaskiya ne ko ƙarya ne, za ka ji ana ce masa jikan annabi, sharifi kaza. Amma wani yana dintsa ya ce na ɗebi na kakana, ya zo cikin kayan ka ya dintsa, kuma dole ka haƙura saboda ya ɗebi na kakansa. To kun ga in har soyayyar mu ga Fatima da 'ya'yanta da Aliyu ya kai wannan matsayin, dan Allah in ba damfara ba, in ba cuwa-cuwa da 419 ba, ya za ka tuhumi ahlus sunna da ƙin gidan manzon? Zalunci. Saboda haka waɗannan kuma maƙiya addinin musulunci duk inda suka samu dama suna cusa irin waɗannan mutane ne domin daga ƙarshe a samu rikicin addini. Yanzu ku duba Iraki, ba zaman lafiya. Ku duba Syria, ba zaman lafiya, kuma duk su suka haɗa. Ku duba Lebanon, ba zaman lafiya, duk su suka haɗa. So da kullum su daga biki sai yawo sai tsalle, in ba rashin mutunci ba za a ce ka tafi Zaria a ƙasa, ko kana da kuɗin mota ka tafi a ƙasa. Mata suka yi ta faɗuwa suna mutuwa, masu ciki suka yi ta ɓari saboda wahala. Wani addini ne wannan? Ba ce kai tahajjudi ba, ba ce ki je ki haddace Qur'ani daga kaza ba, babu inda suka taɓa sa gasar Qur'ani suka ce wani ya je haddace. Sai yawo da tuta da shan ƙura da yunwa da wahala da tsanani, saboda ba addinin Allah ba ne. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, addinin Allah ba shi da kunci. Saboda haka faɗakarwar da ake muku duk saboda ku ne masu 'ya'ya, ku ne masu mata. Suna yaudarar mata, suna bi gida-gida, suna ɗan raba musu abubuwa wanda in mace bata sa'a ba su je su jefa ta cikin halaka. Allah ya tsare mu ya tsare ku baki.
A mai tambaya ta gaba tana cewa, malam, idan mutum yana da mata guda biyu ko fiye da biyu, sai ya karkata ga ɗaya daga cikinsu ta ɓangaren haƙƙin aure, to shi ma yana daga cikin irin son da mutum yake wa wata kenan ko wata daga cikin matansa, kuma ita wacce aka ƙyale ta za ta iya kai ƙara wajen magabatanta?
Alhamdulillah. Ai wannan ina jin mun yi har muka ce ma namba ce a cikin abin nan ko? Kila bata saurara ba lokacin da ne wannan bayani. Ta so daban, karkata kuma daban. Abinda shari'a take a jinsin shine wato karkata ta taɓa haƙƙi da ƙin raba haƙƙi daidai. Amma so na ɗabi'a na zuciya wannan Baya yiwuwa a hana shi, kuma ba a magana a kan shi duk lokacin da aka umarci miji ya adalci tsakanin matansa. Maganar ya ɗau haƙƙin wata ya ba wata dan ya fi santa, shari'a ba ta yarda da wannan ba. Shi yasa muka kawo hadisi muka ce iri irin su ne gobe kiyama za a tashe su tsagin jikinsu a shanye, alama sun yi zalunci tsakanin matansu kenan. Saboda haka ba daidai ba ne. Shi yasa kun ga duk sanda aka nuna annabi yana ma Aisha da sanda take mai, ba ku je inda duk inda za ku karanta ba za ku taɓa je inda ya ɗauki haƙƙin su ya bata ba. Ku duba Sauda dai, sai da ita da kanta ta ce ta ba Aisha kwananta sannan ya ɗauka ya bata. Saboda haka wannan ba daidai ba ne. Duk wani dan da sunan yana son matarsa ya ɗau haƙƙin saura ya bata, wannan shari'a ba ta yarda ba kuma ba daidai ba ne. Shi yasa ma na ware abin dan kada ku yi waccan fahimta ba daidai ba kan hadisan da zan kawo wanda suke nuna san da annabi ke ma Aisha da san da take masa. Kuma na kawo bayanai a ƙasa don su nuna cewa wancan haƙƙi na so, wato bi na so baya ja kuma ɗau haƙƙi a ba wacce aka fi so ɗin. Haƙƙin da ake iya raba shi a tsakanin mata. Allah ya sa mu dace.
Wato abin da ba ku gane ba, kuma mata ba ƙaramin jarumai ba ne. Don gaskiya jarabawa da aka yi muku ba taɓa wa wani irin ta ba a duniya kaf, shi ne yin kishiya. Wallahi, da maza ake wa kishiya na tabbatar sai an fasa juna baki. Allah ka shaka maza yi. Wallahi, gaskiya ne ba za su iya ba. Yanzu a ce mace ɗaya mijinta biyu, wannan ya yi cefa ne, wannan ya yi cefa ne wajen shiga gida, sai wani ya fasa wani baki. Kuma na ga wanda shekara 18 da suka wuce yana son wata yarinya, sai da aka kusa ɗaurin aure sai wani ya zo, yana zuwa sai ya kai wa babarta kuɗi, ya kai wa kakarta kuɗi, ya dinga rawan kuɗi a dangi. To ba sai dangi suka rikice ba, aka zo aka dinga dungure mata ke ga inda arziki yake, ga kaza ga kaza, kina wani ki ɗau musiyaci, me sana'arsa, me aikinsa. Aka shawo kan yarinyar nan dai ta fasa wancan mutumin da ya wajen shekara 5 yana renanta. Aka koma kan wannan mai arzikin da ya zo rana ɗaya, aka maimar da kayansa, aka ce an fasa da shi, ta samu wani. To ya zo ya haƙura, aka yi ta dai mutane suka ɗan ba shi haƙuri. To ranar ɗaurin auren, an tafi ɗaurin aurenta. Bayan an ɗaura aure sai abokan suka ga gaskiya fa an gama da kai wani, gaskiya wallahi gama da kai, shekara 5 an cuce ka wallahi. Sai ya fushi kawai sai ya ɗauko diga, sai tafi wajen ana ta masa murna, kawai sai aka ga mutum da diga ya shigo taro yana ihu, yana zuwa ko sai ya aje masa digan nan a ƙirji. Wajen kun san diga tana da ɓangare biyu, akwai ɓangaren tsini da ɓangaren faɗi. To wajen tsinin sai da ya shige gaba ɗaya cikin ƙirjinsa ya tafi, har yanzu ba ƙara jin labarinsa ba shekarun nan da suka wuce. Shi kuma ya mutu saboda kishi na namiji. To in namiji yana kishi da diga, ai kaga mata sun yi haƙuri. To da aka yi muku wannan kuka yi haƙuri, mu ma sai aka jarabce mu da wani abu aka ce mu yi haƙuri wanda shi ma yana da wahala. Wahala shi ne wannan abin da Sheikh Abdullahi ya gaya muku cewa in kana da mata to ko ka fi son ɗaya kada ka bari son ya sa ka zalunci ɗaya. Wannan ba ƙaramin matsala ba ne. Domin yadda kuka danne kuka yi haƙuri aka ƙara muku, to kuma an ce idan ya fifita ɗayar akan ɗaya wajen rabon haƙƙi, to zai tashi ranar alƙiyama ɓarin jikinsa ɗaya baya aiki. Kun ga shi ma an jarabce mu. To yanzu ɗaya mutum yana da mata biyu, ɗaya ta iya kwalliya, ɗaya bata iya ba. Ɗaya ta iya abinci, ɗaya bata iya ba. Ɗaya tana da tsafta, ɗaya kuwa ƙazama ce. Ƙarshen lamba ɗaya ce a ƙazanta. Wannan wato ta iya mu'amala ta aure, wannan bata iya ba. Zuciyarka ina za ta karkata? Jubilatul qulub ala hubbi man ahsana ilaiha, ba fa hadisi ba ne, magana ce kawai. Wa bughd man ahsa ilaiha. To tunda haka Laraba suka faɗa, hakan yana faruwa kenan. To saboda haka sai aka ce to duk sannan da kake, Allah ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i, ba za ku iya daidaita tsakanin mata ba walau harastu, komai kwaɗayin ku a soyayya ba za ku iya daidaita soyayya ba. Sai Allah ya ce fala tamilu kullal maili, amma kada ku karkata ku bar ɗayar fatazaruha kal mu'allaqa. To saboda haka in kuka yi haƙuri, shi ma namiji a cikin 100 ina tabbatar muku 10 ne waɗanda za su tashi ɓangaren jikinsu ɗaya bai shanye ba. Wallahi A cikin 100 da wuya a samu 10 wanda ɓarin jikinsu za su tashi ran kiyama bai shanye ba, don ba sa iya cin wannan jarabawa. Jarabawar daidaitawa ɗin nan a wajen haƙƙi, kwana ɗaya, abinci iri ɗaya, mu'amala iri ɗaya, wane ne iri ɗaya, wane gasar, amma ka danne kada ya sa ka ja ka cuci ɗaya. To ba kowa ne yake cin wannan jarabawa ba. Yadda kuma ba kaɗan ne suke cin jarabawa an musu abokiyar zama, to su ma kaɗan ne suke cin jarabawa an ce su daidaita soyayya. To da haka ku yi haƙuri da wannan jarabawa, mu mu yi haƙuri da tamu. Abinda ake so, kamar yadda Malam Abdullahi ya faɗa, abinda ba za ka iya ba shine so. Ko ƴaƴa ne kika haifa sai kin fi son wani, in tufafi kike da su kin fi son wani, ko hijabi kike da shi kala biyu kin fi son wannan, atamfa kin fi son wannan. Wannan ɗabi'a ce da ba za ka iya raba mutum da ita ba. Amma abin da ake so shine ka danne zuciyarka ka bi abin da Allah ya ce.
Allah ya saka malam da alkhairi. Tambayar mu ta ƙarshe, wannan tana cewa idan malami ya yi wato wani wa'azi, a cikin wa'azinsa ya zagi na Aisha, to kai da ka saurara ya za ka yi? Za ka ɗau mataki ne na zuwa a kashe malamin, ko kuma ƙara za a kai shi domin hukuma ta ɗau aiki?
To, wannan tambayar tana da kyau. Dalili shine a irin ƙasashe namu da aka jarabce mu da gwamnatocinmu, irin waɗannan matsalolin su a wurinsu babu ruwansu. A matsayin wai gwamnatinmu gwamnati ce da take ƙarƙashin constitution da ake ce mashi secular. Amma inda ake ɗaukar addinin musulunci da shari'ar musulunci da haƙƙoƙin Allah ake farawa kare su, haƙƙoƙin manzo, sannan haƙƙoƙin bayi tsakani. Wanda yake wa'azi ya zagi Nana Aisha ko wani sahabi cikin sahabbai, ba barin shi za a yi ba. Hukuma ce za ta kama shi a je a masa interview. Jahilci ne ya sa a ilmantar da shi kuma a hana shi kai ƙara. Ganganci ne a yi mai tahziri, a ja masa kunne kai ya ƙara, sannan a bashi lokaci. In ya sake kuma sai a yanke masa hukunci. Ba irin ƙasanmu nan Najeriya, ba ruwanta da irin wannan matsalolin. Jiya jiyan nan aka sa man kasan na ji, kuma a garin nan aka yi shi. Aka ɗauko ayoyin munafukai da Allah ya saukar, sace aka ɗora su akan Abubakar da Umar da Usman da Usman, sannan da Hafsa da Aisha da kuma Muawiya da Abu Sufyan da Yazid. Aka la'ance su, aka tsine masu albarka, kuma aka kama sunansu. Bayan an karanta aya aka ce waɗannan su ne suke kewaye da manzo, kuma su ne aya da take faɗi wanda suke kewaye da annabi maganin Madina munafukai. To wannan kaga wannan mai bayani a kanan nan ya lakca nan, a kanan nan ya bayani nan. Kaga kamar yadda mai bayani take, in akwai shari'a nemo shi za a yi, a kama shi, a yi interview da shi, a ji laifukan shi, ya tabbatar koya musu, a yi mai hukunci a ƙarshe. To a nan ƙasar babu iri na da ke da mu muka jiya za mu zuwa za mu yi mu ɗau mataki da kanmu. A'a, ba mataki za mu ɗauka ba. Ina jin shine dalilin da ya sa masu malam suka shirya irin wannan, don mu san mu me daurin mu. Daurin mu shine ƙoƙarin mu karantar da al'umma su san su waye waɗannan bayan Allah da ake taɓa mutuncinsu, me matsayin su, me kima su, me darajar su, mu karantar da al'umma. Ya zama mu tsakaninmu da su kamar haja ce a kasuwa. A ƙasar nan tamu ita ce kasuwa. Su kawo haja su su baje, mu ma mu kawo tamu mu baje. Masu saye su kuma su duba su ga wace ce jabu, wace ce original. Mai karantar da sunna da bayanin sahabban nan da kimar manzo da sahabbansa da matansa shine daidai bisa dalili, ko abin da suke faɗi shine daidai. Mutane su hukunci da kansu. Wannan shine babban aikin da ke gaban duk wani mai karantarwa, namiji ne ko mace, a matsayinsa na mai karantar da sunna da kare sunna da kuma raddi ga masu sharri a kanta. Amma ba zai ɗau mataki ba a kamo shi, a kamo ta, a je a hukunta, a je a tada bori. Wannan ba shi ba ne mu aiki mu Ahlus Sunna wal Jama'a, ba shine manhajin mu ba. Manhajin mu zaman lafiya, domin a zaman lafiya ne za a iya isar da sako. A rashin zaman lafiya dama haka suke so, shi yasa su aka jarabce su da fitina. Shi yasa yanzu za ku riƙa ganin motocinsu ko a daidaita sahu an rubuta cewa babu gwamnati sai ta Allah. An hana goyon mashin su goyo, An hana goyo bayan shi da kuma su yi duk tsokana ce saboda a kula su a tada tarzoma, sannan tarzoma abin da za ta haifa a ce rikicin addini ne, a hana karantawa, a hana wa'azi. Shikenan jama'a su zauna cikin jahilci, cikin barna, su kuma tasu ta masu daɗi, su gaba da baza jahilcin su da haukarsu. To kaga shi mai karantarwa kullum me zai yi da awata ta shiga za abin da su malam suke kafafen yada labaran na duniya da na cikin gida ko ina su ake saurare. Wannan abu yana ƙona musu rai, kuma duk mai hankali ya saurara yanzu yan uwa da ta ji ta ce yan uwanta kaza kaza, kaga yanzu ta fahimci akwai aiki a gabanta, kaga an ci nasara ko ba ci ba. Da ba ta ji bayanin nan ba wataƙila a da gani take ba komai, fahimta ce, ra'ayi ne, ita ce suna su je su yi shi'ar su. Amma a yanzu ta ji wani bayani da ba haka al'amarin yake ba. Ina fata kun gane. Saboda haka ba magana ne na ɗau makamin, babban makamin mu ilimi, hujja, Qur'ani da hadisi da bayanin magabata, kuma ba hujja ba makamin da ya fi shi zafi. Shi yasa kuke ga yanzu a yaƙi na duniya da ake yi, mai wannan makamin shine target na ƙarshe. Duk wani wanda bai da shi ba a da shi. America suke taro da su kwaye, suke taro da duk wani tarkace cewa wai ya za a yi maganin abin nan da ta'addanci a duniya, da wasu suka ce ai yan ta'adda su ne salafiyun, su ne ahlus sunna, mu ma sun dame mu kaza kaza, to ku taimaka mana mu yaƙe su. Kafiri ne zai kira wani musulmi na gaske yayi abin nan da shi. Kuma tun da kuke sauraron hayaniyar duniya yau, kun ji da suwa ake, suwaye ne targetin. Yanzu dan uwanmu ma Nazifi a Jos, dan uwa ne sananne, salihin bawa, mai wa'azi kamar da su malam suke tare muke karatu. Amma haka kawai aka shirya aka zo aka kama shi, aka ci mutuncin shi, yana can tsare a kan me? To irin wannan suke so duk wani mai tasiri ya koma garin su can Kogi, yana lecturing a university ta can, sarkin garin ya fahimci tasirin da yake da shi, zai wa'azi kamar da su malam suke, kowa ya saurara, maza su saurara, mata su saurara, kowa garin ya haskaka, shi kuma sarkin bai san haka. A garin Jos su suka asasa Albayan, ta haska, ta yi likitoci. Yanzu ɗaliban da muke da su a Jos, a Afirka TV wanda suke ba da tsarin wannan Afirka TV, su Habibu, su wani waye, Sani Maga, wata su dukkan su Albayan suka yi, sun zama haske a duniya. To dan me yasa za a sami irin waɗannan? Saboda haka yan uwa, ba magana ne mai rikici da su ba, amma ga malam ko zai ci wani abu.
To Allah saka wa malam da alkhairi da wannan wato gudunmawa da ya ba mu a wannan zama na yanzu. Yawwa, a ƙarshe akwai abubuwa guda biyu. Magana ta farko, akwai CD ana siyarwa a waje na wannan wato a daura da aka fara na rana ta farko. Duk wacce take so ta fita waje, ₦200 ne kuɗin wato CD kowane guda ɗaya. Sannan magana ta biyu, a bayan malam ya dawo an jima ya yi mana wato lacca tasa, akwai kyaututtuka ga suna a gaba dan ku aka tattale su. Saboda haka akwai tambayoyi da za a yi muku an jima ku amsa. Duk wacce ta amsa to za a bata waɗannan kyaututtuka insha Allah, ta je ta kuma ta ci gaba da karantawa. Saboda haka a ƙarshe muna godiya ga malam yadda to yawa to alhamdulillah. A ƙarshe muna godiya ga malam da Allah ya ba shi ikon zuwa wannan wato waje. Kamar yadda ya zo nan lafiya, Allah tabaraka wa ta'ala ya mai da shi gida lafiya tare da iyalansa cikin kwanciyar hankali. Mu ma da kuma ga baki Allah ya mai da mu gida lafiya. Bayan awa ɗaya insha Allah za a ba ku wato hutu na awa ɗaya, ku je ku yi sallah kuma ku ɗan sa wani abu a cikin ku. Malam zai fara lacca tasa 1:30 insha Allah. Saboda haka yanzu ku yi haƙuri sai malami sun fara fita kafin ku fita. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
أخوتنا لربي تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. أخوتنا لربي تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. عقدناها أخوة على نهج النبوة.